السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. ‘Yan uwa masu girma, barkamu da safiyar Laraba, 19 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446, 19 ga watan March, meladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai muna maganinsa. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin Suratun Nahli, sura take kama gana akan ambaton ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muna, wadda la tu'addu wa la tuhsa, ba ya ƙirga su, ba za ka iya lissafe su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ko da kun an ce za ku ƙirga ni'imomin Allah, ba za ku iya ba. Jiya mun kwana aya ta 74, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: fala tadribu lillahi al-amthal, kada ku buga wa Allah misalai. Bi ma'ana, kada ku nuna wa Allah cewa ku buga misalai ku ce wannan ɗan Allah ne, wannan ‘ya'ya mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne, wannan a Allah yana da ɗa, Allah yana da kaza. Allah ce fala tadribu lillahi al-amthal inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ke da sani, ku ba ku da sani. Za mu tashi aya ta 175 ko? Aya ta 75 kai, aya ta 75 shine daraballahu mathalan abdan mamlukan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Daraballahu mathalan, Allah ya buga misali. Ga misali Allah yana son ya buga mana shi. Ko gaya mana tsakanin mutanen nan guda biyu, shin suna zama daidai? Kuma wane ne mafi alkhairi a cikinsu? Na farko ce abdan mamlukan, wannan bawa ne da ake mallakarsa. La yaqdiru ala shay'in, bai da iko akan komai sai abin da aka ce yayi, sai da aka dama da shi. In an ce ya zauna, ya zauna, an ce ya tashi, ya tashi. Wannan shine na farko. Da kuma wa man razaqnahu minna rizqan hasana, da kuma mutumin da muka arzuta shi daga wajen mu arziki mai kyau, fa huwa yunfiqu, kuma yana ciyar da arzikin nan nasa sirran wa jahara, a ɓoye da bayyane. Sai Allah ce to waɗannan mutane guda biyu, hal yastawun, zai yi a ce iri ɗaya ne? Yanzu da ke da direban ki iri ɗaya ne? Waye oga? Ke ce oga. Komai girmansa, komai katancinsa, sai ki ce zauna nan, ya zauna, kai ne wuri kaza, ya kai ki, aje nan, tsaya nan, ya tsaya. To da ke da shi waye baba, waye a gaba? To ya za a yi ku ɗauki gumakan da su ba sa iya mallakar komai, ba sa da iko akan komai, sai yadda kuka yi da su, ku za ku sassaƙo su, ku ajiye su, ko motsi ba sa yi, sannan ku ɗauke su in kuna su ku canza musu position, ku kai su da kanku.
To sai kuma ce wai wannan kuma abun shine zai za ku bautawa. To kuna haɗa shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake arzutawa, yake ciyarwa yadda ya ga dama, sirran wa alaniya. Yadda ka san waɗannan mutanen guda biyu ba sa daidaituwa, haka gumaka da sauran abubuwan bauta da kuke bautawa ba Allah ba, ba yadda za ku daidaita su da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ce hal yastawun, shin za su iya zama daidai? Ansa shine la yastawiyani, ba za su zama daidai ba, ba za su zama daidai ba. To inda ko tunda ko haka ne, sai Allah ce alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbatar ma Allah. Bal aktharuhum la ya'lamun, sai dai da yawan mutane ba su san wannan misalin ba, ba sa gane gaskiya, ba sa gane cewa Allah shine mafi cancanta a bauta mar da gaskiya. Sai ya ce me?
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
Kaga abun nan yawa Allah zafi ba. Tun wancan ayan da ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi shay'an wa la yastati'un. Suna bauta abun da ba Allah ba a cikin sammai da ƙasa, na abun da baya mallakar komai a cikin sama da ƙasa, kuma bai da iko akan komai. Shine yake ta ba misali, sai sake ba da misali na biyu, ya ce wa daraballahu mathalan rajulaini. Sannan Allah ya sake buga wani misali na mutane guda biyu, mazaje guda biyu. Ahaduhuma abkam, ɗaya daga cikinsu bebe ne. An san bebe wanda baya magana kuma baya da hankali. Mafiya zaga bebaye ko kurame, watan kurame mafiya ba sa da hankali. Za ka tarar cewa lokaci ba sa ji, ba sa iya magana, amma suna gani. To za ka cewa lokaci da yawan lokuta zaga kurma ana samun matsala da shi a cikin irin abin da aka ce yayi, irin abin da aka ce yayi sai zan ba shi zai yi ba. To shine Allah ya ce ahaduma, ɗaya daga cikin su, abkamu, kurma ne, la yaqdiru ala shay'in, baya bai iya yin komai, wa huwa kallun ala maula, sai ya zama kamar liability, nauyi akan ubangidansa. Kawai sai dai kawai a yi sha'ani, ana zama da shi ne kawai a haka, amma dai abun da ake so ya ba zai yi din ba. Sai ce to wa huwa kallon a aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, duk inda aka tura shi, inda aka fuskantar da shi, baya zuwa da alkhairi, baya zuwa da abun da aka ce yayi. Sai Allah ya ce to hal yastawi, shin irin wannan yana kama da huwa wa man ya'muru bil adli, da wanda yake umarni da adalci, wa huwa ala siratin mustaqim, kuma yana akan hanya mai kakkiya? Kana iya hada mutanen nan guda biyu ka ce iri ɗaya ne? To don haka bai dace ba a ce kun haɗa gumaka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma ku haɗa manzo Allah alaihi salatu wasallam da yake shiryar da ku, kuna ce masa mahaukaci, kuna ce masa mai sihiri, kuna ce masa bokanci. Wannan misali bai yi ba. Sai ya ce me?
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
To bayan da ya gama sai ce walillahi ghaibus samawati wal ard, duk abubuwan da ke ɓoye a cikin sama da ƙasa suna hannun Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke sun fi ma wanda mu muke gani yawa, waɗanda ba mu san su ba, sun zama gaibu. Domin abin da ake kira gaibu shine abin da ba ka gani, ba ka iya taɓa shi, ba ka iya jin sa, ko ba ka iya ainihin ganinsa, sannan ba ka iya ɗanɗana shi. Wannan shine gaibu. To akwai abubuwan gaibu da yawa waɗanda suke suna cikin sammai da ƙasa sun tabbatar ma Allah. Sai ce wa ma amru sa'ati, al'amarin tashin kiyama bai kasance ba illa kalamhil basari, face kaman kyaftawa ido, aw huwa aqrab, ko wanda yafi wannan sauri. Watan ayi tashin kiyama a wajen Allah kaman kyaftawa idon ka ne, nan da nan an yi an gama, nan da nan an yi an gama. Ana busa ƙaho, aka fito daga cikin kabari, aka je hisabin da za a yi cikin rabin lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci za a yi. Shine cewa Ita tashin kiyama al'amarin ta kalamhil basar aw huwa aqrab, kaman kyaftawa ido ne ko abun da ya fi shi sauri. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Allah mai iko ne akan komai. Wallahu akhrajakum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu, ga kuma wata ni'ima da Allah ya muna, ya ce bayan zaman mu a cikin ciki da aka bayyana muna a cikin surori guda biyu, an bayyana muna yadda ake metamorphosing daga wannan stage zuwa wannan stage. Suratul Hajji ta ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri likay la ya'lam min ba'di ilmin shay'a. To kaga wannan misali kenan yanda a halittar mu ta zama daga digon mani zuwa jini zuwa tsoka zuwa busa mana zuwa fito da mu. Sannan suratul mu'min Allahu tabaraka ta ce wa laqad khalaqal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqa fa khalaqna al-alaqata mudgha fa khalaqna al-mudghata 'idama fakasawna al-'idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Wannan duk ni'ima ne da Allah ya mana a cikin ciki, aka je yadda aka sa mana kariya a cikin ciki, duk fitinan duniya ba mu san ana yi ba. Ga ka dai tsakanin tumbi guda biyu, ga ka tsakanin anta da ainihin saifa, warin jini ba zai dame ka ba, abin da aka aji a cikin tumbi ba zai dame ka ba. Sannan don Allah ya mai da kai ɗan gata, abinci ma ba ka tattauna shi da kanka, sai dai uwarka ta tattauna, in ta haɗe abin da yake mai kyau sai an tace mai kyau a tura maka. Kuma kai ma idan an busa maka rai, in akwai abin da kake buƙata ka fitar shi sai ka haɗa da nata tafi tattare. Duk wannan ba ni'ima ba? To shine Allah ta'ala yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah fa shine wanda ya fito da ku daga cikan nan iyayenku. A lokacin haifuwa za ta durƙusa, ta shiga ainihin me ake kiransa, ta shiga ta hau kan gada, ƙafa ɗaya duniya ƙafa ɗaya lahira. Duk wadda ta hau naƙuda haka take, ƙafa ɗaya na duniya ƙafa ɗaya na lahira. Sai addu'a ake Allah ya sa ta sauka lafiya. Wata ta sauka da wuri, wata ta ɗauki lokaci, wata kuma a cikin haifuwar ma ta rasu ɗan ya rayu, wata ita da ɗan duk su mutu, wata ɗan ya mutu ita ta rayu. Duk ba haka ake yi ba. Duk wanda zai gaya ma naƙuda babu kamar mace, babu kamar mace. Kuma ba za ta yi ma describing ka iya gane tun da kai namiji ne. Shi yasa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da ya haɗu da wannan mutumin da yake ɗauko mahaifiyarsa a wuyansa, a kafaɗarsa, suka je aka yi ɗawafi lokacin wani aikin hajji ko umara, suka yi ɗawafi, suka je kakallin yawan ɗawafi nan duk tana a wuyansa, aka je aka Safa da Marwa, tana kuma akan kafaɗarsa. Bayan an gama umara, aka zo aka zauna, ana wa Abdullahi dan Umar tambayoyi. Sai zo shi ma sai ya zo ya ce ya na Umar, ya kai dan Umar, inna hadhihi ummi, wannan matar ganin ina ta fama da ita mahaifiyata ce, kaga yadda nake ta fama da ita na samu ta aikin hajji, ba ta iya taka, amma na ɗaura ta akan wuyana, na yi zagaya muka yi ɗawafi, kana ganin na biya haƙƙin haihuwa? Sai murmushi ya ce kai dai a hasan Allahu ilaik, Allah dai ya kyautata maka, amma naƙudan da ta yi, nishin da ta yi a naƙuda ko ɗaya baka iya biya ba a wannan aikin. Nishi ɗaya guda Allah nawa kuke yi? In tambaye ku, tunda ku ne an ce fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. To ahla dhikr guda nawa kuke yi? Ba mu tambayar Khamis tunda shi baya yi, ba mu tambayar Malam Nuru bai baya yi, amma ku ne ahla zikir, kuma Qur'ani ce fasalu, so ai ahla zikir a nan. To ko kuma ba ku san nawa ba ne? Ko kun sani? Idan mace za ta yi naƙuda ta san nishi nawa take yi? To amma ɗaya ma bai biya ba fa, ɗaya.
Ballanta kuma sauran, ballanta kuma ɗaukar cikin ba, ba a yi magana fa ɗaukar cikin ba, ba a yi magana wahalan da aka sha ɗaukan ciki wajen haihuwa kawai. Naƙuda fa wannan nishin da take ma baka iya biyan ɗaya ba a cikin dukkan nishin da ta yi. Sannan an tsallako naƙudan, akwai shayarwa, akwai mata kashi, akwai fitsari, akwai goyo, akwai wanki, akwai wane ne duka. Shi yasa jiya da gangan na turo muku wannan clip ɗin, ku gan shi a cikin group namu na Jadafiya. Amma alhamdulillah, tunda uwar ta zo ta janye magana ta, na ji masa daɗi. Amma wallahi jiya kafin a kai ƙarshen magana sai da na yi kuka. Na ce wannan mutum ya shiga uku. Uwarka na tsine maka albarka irin wannan. Kuma ni abin na yi concluding cewa asirce shi aka yi. Da wannan matar in ba asirce shi ta yi ba, bai yiwa ya shiga irin wannan hali. Shekara 7 kana gaba da uwarka dalilin matarka. Eh? Wallahi ya kuru. Don da ta mutu, wallahi wannan mutumin da ya shiga uku. Irin abubuwan da ta faɗa take son ya same shi, abun ya yi yawa ma. Kada Allah ya biya buƙatarsa. In ya shiga cikin rana, Allah ya sa ta zama wuta a jikinsa. Ko inuwa ya shiga ma ta zama wuta. Wallahi ya yi arziki. Kuma ya ci arzikin jama'a da suka yi mata magana. Don tashi an sha turo mata ne ana roƙon da Allah ta yafe masa. Ko a group namu an ta roƙo. Wata mata ce in je, na ce ai Ghana ne, ko za ki biya man jirgi ne in je Accra, in je neman ta. So irin wannan hidima, ka kalli fa yadda haifuwa take. Sannan ka zo ka wulaƙanta uwar nan, kuma ka ce kana neman zaman lafiya ta ina? Akan wata tsintattan mage? Tsintattan mage tana mage banda ta shanye ma madara? Kuma abun mamaki ta faɗa ta ce ita ce ta fai masa auren ma. Eh? Ita biya sadaki, ita ta masa komai, ta haba jama'a. Sannan ku je ku asirce bawan Allah ya ƙi uwarsa? Ai kun ci amana. Wallahi asiri ne. Ni dai abun da na yanke kenan. Don in dai ba asiri ba, yadda za a yi uwarka ta zo ta, ko ba ita ma aure ba dai, a ce irin wannan ta faru. Shekara 7 kana gaba da uwarka dalilin matarka. Ko ma wata ce, ko duk abin da kai Allah baya so ba. Ballantana mahaifiya. To yayi arziki. Wallahi an kuru. Ya kuru wallahi, da ya shiga wani yanayin da bai taɓa shiga, da duk duniya ba, ni ban ga wanda zai shiga hali irin nasa ba. Allah ya tsare muna imanin mu. To shine Allah yake gaya mana cikin ni'imomin da ya yi muna, fito da mu daga cikin cikin mahaifanmu mata, wahalan da suke sha. Kowa ya ga kafan da ɗan jariri ke fitowa ya san cewa in ba ikon Allah ba, ta ina ɗa zai fito wannan hanyar? Kuma ya fito a mayar da wajen yadda yake, wannan sai Allah. Banda Allah zai wannan. Wani in an gaya ma, ka ga fa wani an haife shi a ce ma kilogram guda 5 duk ita kaɗai tana ɗauke da shi. Allah na tuba, kowa ya ce aka ce ka riƙe ta a cikin aljihu wata 9, wallahi ba za ka iya ba. A ce kar ka ɗauko ta daga aljihu wata 9, wallahi ka ji jiki. Ballantana ɗa a cikin ciki wanda yana canza metabolism naka, komai naka yana canzawa. A ɗauki wannan wayar a ce ka sa mana ita aljihu wata 9, kar ka taɓa ta, ka bar ta nan inda take, wallahi matsala ne gare ka. Ballantana ciki. Ciki a ce ta ɗauki cikin nan ta shiga yanayi wanda ba taɓa shiga irinsa ba. Tashin zuciya ne, amai ne, duk abun da ake cewa tana so a da yanzu sai a waye gari ba ta son shi. Ga abinci ba ta so. Yau a waye gari har ƙazanta ma take so. Kaga wata na cin ƙasa, kaga wata na cin gawayi, kaga wata na sa hancinta a cikin gata don ta shaƙa ta ji daɗi saboda kai, kuma ka fito don ɗaya rashin mutunci. Allah da na tsine masa ba wallahi. Wannan ya kai rashin mutunci duk wanda ya manta haƙƙin uwarsa wallahi. Duk wanda ya manta haƙƙin uwa bai san me yake yi ba. A baka kaɗai da wannan naƙudar da aka yi magana, akhrajakum min butuni ummahatikum, shi kaɗai ya isa wallahi in ta gitta kare kar ka tsallaka shi. Ballantana sauran wahalhaloli da take yi. Eh? Kasa ta tayi ta kwana ba bacci. Ana bacci, kowa na bacci, za ta tashi ta zauna ta yi zugum.
Inda mai gida zai tashi ce me yake farta, ce ba komai, saboda she can't explain. Ba za ta iya gaya masa yadda zai gane ba. Ta ya zai san me ake ciki? Sai ta ce masa ba komai. That's the only language da zai iya fahimta. Don da akwai abin da zai iya fahimta, za ta gaya masa. Haka kuma za ta ta fama, ba ran da za a ce a cire a huta, sai ran da Allah ya ga dama ya fito da shi. Wata 9, wani ma ya wuce wata 9, sai ran ga Allah ya ga dama fa ya fito da shi. Ba ta da ikon ta ce bari in ajiye in huta. Kaga idan ya girma dole an sa tafiyar sarakuna. Shi yasa nace maza, idan ciki ya tsufa ta fara wannan tafiya, ku dinga mata kirari, yan goron giwa jika zaki ta taɓa, wallahi ba don ki ba da duniya ba. Ta cancanta a mata kirari, wallahi ta cancanta, ta cancanci a mata kirari, saboda wannan abu take ɗauke da shi. Kuma ka zo kana kuri ɗana ne, munafikin Allah. A ɗora ba shi ka gani, a ɗora ma. Kana ganin duk limaman na a ɗora mutum ciki wata 9, ganin zai iya huɗu nan? Mu ga ya ayyuhan nasu mu gani. Wallahi ba zai iya ba. Liman da ciki wata 9, Allah ba zai iya huɗu nan ba. Amma haka za ta daure, haka za ta kwanta. Kai kana kwance, in ka tashi wutsil sai ka juya nan. Amma ita in tana gefen dama, in dai tana son ta koma hagu, sai ta tashi zaune da kyar, kuma a mulmula haka, a karkata, kuma a kwanta da kyar. Eh. So kaga ire-iren wannan ya kamata duk mutum ya tunanin su, ya tuna uwa. Uwa uwa ce wallahi. Bayan haƙƙin Allah da na manzansa babu na kamar uwa. Shi yasa da Annabi aka tambaye shi wa ya kamata in fi kyautata mu'amala ta da shi, ce mahaifiyarka, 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 sau uku, sannan ce mahaifinka. An nuna wahalan da ake sha da ɗa, inda za a kasa ta kashi huɗu, mu ɗaya za mu ɗauka. Tunda kai mai naka iyaka ka kawo a ci, kana ɗaukan ciki ne, kana amai ne, kana zawo ne, kana wane ne, ba duk baka san da wannan ba. Ita kaɗai ta sha wannan wahalar. Shi yasa duk mutumin da ya wulaƙanta uwarsa, wallahi ba zai gama lafiya ba. Kuma in ya mutu, Annabi ce lam yarih ra'ihatal janna, shi da aljanna ko ƙanshinta baya je, ballantana ya shiga. To shine yake gaya mana wannan haifuwa da mata suke, akhrajakum min butuni ummahatikum, shine ya fitar da ku daga cikin nan mahaifanku mata. Lokacin da kuka fito, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai. Ko kun sani? Jariri ya san me ake yi? Inda aka haife shi, in an bar shi a wajen, ko me zai faru, ba inda zai je, ba inda zai je. Inda za a ce ga wuta ta kama, sai dai ku mutu ya tafi ya ƙone, amma ba bai san ma wuta ba, sai ta taɓa shi ya yi ihu. In za a ce ga wani dabba, sai dai ya cinye shi. Shi yasa cikin lutsufi da Allah yake wa jarirai da ƙananan yara, yana tausayi gare su. Abubuwan da suke faruwa da su, in babba ne sai nan da nan a kama shi. Kaga yaro ya faɗo, kuma sai Allah ya tsare shi. Ba ka ganin maciji zai zo ya tarar da yaro, amma wallahi ba zai sare shi ba. Kai ka matsa ka gani mana. Maciji wannan, maciji, saboda tsarin Allah gare shi. Faɗuwan da yara suke su tashi, mun faɗa, wallahi sai ka karye, sai an nemi mai ɗore. So la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, ba ku san komai ba. Waja'ala lakum as-sam'a, ya samu ku ji, wal basara, da gani, idanuwa kuna gani, wal af'idata, kuma ya ba ku zukata wanda kuke tunani da su. Kana nan yanzu sai zuciya ta fara aiki, ka fara jin magana, ka fara gani. Farkon abun da mutum ke fara ganewa shine uwarsa. Uwarsa ita ke fara gane muryanta, tana magana zai gane. Shine waje Allah kuma sama, don ku gane iyayenku first. Ita zai fara sani, da ya ji muryarta ya san mai bashi mama. Sannan in ido suka buɗe ma, ita zai fara gani, domin lokacin da take shayar da shi yana ƙura mata, ita yake kallo. Shi yasa a America an yi bincike akan me ya saka ne ake da yawan watan 'yan ta'adda, mashaya da sauransu. Sai su gano cewa abun da ya jawo don rashin tarbiyyar uwa ne.
Akthariya sai kawai sai a ce an kai wa nanny ta kula maka, ita ta tafi aiki. Nanny kuma ba uwa ba ce. Aka ce to ai nonon uwa, rashin nonon uwa ne. Aka ce to abinda za a yi, a jarraba waɗansu jarirai, in an kai su a matso nonon uwar a basu. Duk da haka kuma ba a tsira ba. Sai suka yi conclude, suka ce ai a lokacin da ɗa yake shan nono, bugun zuciyar uwarsa ma yana tasiri akan tarbiyyarsa. Bugun zuciyar uwar da take yi, uwan in tana shayar da shi nono, zuciyarta na bugawa, wannan abu yana sanya tausayi a cikin zuciyarsa da imani. Shi yasa ce waje Allah kuma sam'a wal absara wal af'ida, ya sanya muku zukata da kuke hankalta da su, ku iya bambance tsakanin iyayenku da wanda ba su ba. Daga nan ka san mama, daga nan ka san baba, ka san yaya, ka san baffa, ka san wane ne. Daga nan har a ta expanding knowledge na ƙara expanding, ka zo ka san su makwabta, ka san makwabta. Daga nan an fara zuwa makaranta, an ƙara expanding, ka san classmates naka, ka san ticocinka, anti ta yi kaza, uncle ya ce kaza. Daga nan kuma a ta expanding, daga nan ka fara zama knowledgeable. A cusa ma karatu ya tsaya. In banda Allah zai maka haka? Shi ya ce duka yayi wannan la'allakum tashkurun, domin ku kasance masu godiya ga nan. Allah, mun gode maka. Sai ya ce mai
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Alam yaro, to ba kuma ga wata ni'ima kuma. Yace Allah ya ce alam yaro, ba sa dubawa su gani, ila tsairi, zuwa ga tsuntsaye, musakharatin, ga sunan horarru, watan suspended, fi jawi sama, a sararin samaniya, ma yumsikuhunna illallah, ba abin da yake riƙe su in ba Allah ba. Kaga tsuntsu ya tashi sama, ya kuma buɗe fika-fikansa, tun yana juya sa kuma tsaye sai ya tsaya. Shi yasa a cikin Suratul Mulk ya ce awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbidna, ba sa gani zuwa ga ainihin tsuntsaye yanda suke tafiya a sararin samaniya suna buga fika-fikansu, wa yaqbidna, kuma sai su riƙe fika-fikan kuma su tsaya. Ma yumsikuhunna illa Rahman, ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda yake riƙe sai Allah mai rahama. Nan kuma ya ce ma yumsikuhunna illa Allah, ba wanda ya riƙe sai Allah. Shi yasa Ibn Kathir yake cewa wannan ni'imar, inji Ibn Abbas, cewa da aka ambata a nan, ya ce ta ma fi ƙarfin tsuntsaye. Malaman zamani masu tafsiri suka ce wannan ya fi ƙarfin tsuntsu, ana magana akan jirgin sama, shine at-tayyib. Domin ni'imar tsuntsu ba ta kai ni'imar jirgin sama ba. Kuna ganin yadda jirgi ke tashi, to ƙara ma shi tsuntsu ana ganin sanda yake haka da fika-fikai, amma jirgi sadum, wani ma za ga ko fifiken babu kuma ya tashi. Banda Allah wa zai wannan? To idan jirgi ya tashi sai ka tuna wannan aya: alam yarau ila tayri fawqahum safatin ma yumsiku wa musakhkharatin bain fi jawi sama. Ba sa gani zuwa ga tsuntsaye kenan, zuwa ga jiragen sama, musakhkharatin, ga sunan an hore su, fi jawi sama, a cikin sararin samaniya, air space, ma yumsikuhunna illa Allah, ba abun da yake riƙe da su sai Allah. Ba wanda yake riƙe sai Allah. Kaga jirgi kawai yana kwashi jama'a, jirgi ya kwashi mutum 500 da kayansu, jirgin alhazan nan, kaga ana fito da kaya daga cikin jirgi kamar ba daga sama ya sauko ba. Wa yake riƙe mana shi? Shi dai bai da wata fela ta riƙe shi, kuma ga mugun gudu, mugun gudu. Daga nan zuwa Saudiya a ce awa 4, awa 4 da rabi, awa 5 an kai. Kilomita kusan dubu nawa kenan ake magana, amma an kai, kuma a sauka lafiya, a tashi lafiya. Kai matafiya, a dawo lafiya. Duk wanda ya hau jirgin sama ya ga ƙololo aya. Shi ya saka most of the time nake son window side, ba don kuma da in hango ikon Ubangiji. Tun ana fara gudun nan da za a yi take off, ka ga yadda ake gudun nan, sai ga kawai an tashi. Subhanallah zai sakhar lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin Wa inna ila rabbina lamunqalibun. In ya daidai sai ka ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wa taqwa wa min al'amal ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa dawwi anna bu'da. Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma har zuwa ƙarshe. So wannan ƙololo aya kenan. Domin ga kanan suspended. Na gaya muku zancen Abubakar na uku, sa Abubakar na uku, Sultan of Sokoto. Ado ya zo ya ce ranka da ya ce kar ka ja man fitina Ado, mulki ya koma ga mai shi, bari sai mun sauka ƙasa. Don sai da aka yi da kai, sai yadda aka yi da kai. Jirgin nan Allah na iya faɗo da shi kan dutse, ko ka ji an ce ya faɗa cikin ruwa, ko ka ji an ce ya faɗa wuri kaza, ko ya faɗa kwazazzabo, ko ya faɗa wani waje. Wani ikon Allah sai ka ji an ce jirgi ya faɗi kuma kowa ya rayu. Wani lokaci kuma a ce ba wanda ya rayu. Wannan duk ikon Allah ne. Shi yasa ce musakharatin fi jawi sama, ga sunan horaru an hore suna zama suspended a cikin sararin samaniya. Kuma ka kalli ikon Allah da Allah ya ce wa yaqbidna ɗin nan, yanzu sai aka gano wa yaqbidna din da aka ce su tsuntsaye idan suka buɗe fikafikansu kamar shaho, za ga lokaci baya motsa su, kawai ya zama haka, sun tsaya tsaf kuma yana tafiya. Wa yaqbidna. To sai suka ce to yanzu an gano technology ya fi ƙarfin haka, jirgi ana iya riƙe shi a sama yayi awoyi yana tsaye wuri ɗaya. Shine don ɗaya tsokanan hanci sai mutum kuma ya je irin wannan cewa zai je ya fati a ciki, za a yi birthday a ciki, a riƙe jirgi ana birthday, a shagiya, a yi caca, a yi wane ne, wai duk Allah akwai haƙuri. Allah mun gode ma. To shine ke inna fi zalika, haƙiƙa a cikin irin wannan aya da muke gani, irin waɗannan abubuwa da muke gani a sama, la'ayata, akwai abubuwan lura, liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Allah ka samu a ciki. Sai ya ce mai
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Na'am, ga wata ni'ima kuma Allah ya ce a ƙara gaya mana, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah ya saka muku natsuwa a cikin gidajenku, bi ma'ana ya sa muku wurin zama. Sakan ana nufin wurin zama, amma an kira shi as-sakan daga as-sakina. Ba inda mutum ke samun natsuwa irin gidansa. Ba ka ganin mutum sai je ya baje daga shi sai gajeren wando? Ina za ka je ka yi wannan? In ka ga dama a ɗakinka sai ka je ka yi zigidir kana shan AC. Gaya mai inda za ka samu wannan tsoka irin wannan, babu. Shi yasa ake kira sakan. In ka ji an ce sakan, wurin samun natsuwa. Shi yasa ce ja'ala lakum min buyutikum sakanan, ya sanya muku wurin samun natsuwa a cikin gidajenku. In kun je kun gama harkokin rayuwa, a nan za ku zo ku zauna. In kuka zo kuka kwanta a ciki, kun ga dai ya kare ku daga ruwan sama, ya kare ku daga zafi, sannan ku ya ba ku wurin da za ku yi bacci. In kun tashi, nan za ku ci abinci, nan za ku sha, nan za ku sa tufafi, nan za ku aje kayayyakinku. Duk wannan ana magana sakan. Shi yasa ar-rasul alaihi salatu wasallam yake cewa duk wanda Allah ya hore masa gida da sauran abubuwan nan guda uku, ya gama samun success na rayuwa. Ya ce arba'atun minas sa'ada, abubuwa guda huɗu suna cikin success na rayuwa. In dai kana da su, Allah ya gama da kai, sai dai in baka son aljanna. Amma an gama da kai, an baka duk abun da ake nema a duniya. Na farko ya ce imra'atu saliha, almar'atu saliha, mata ta gari ko miji na gari. Duk wanda Allah ya bashi wannan, to an bashi 1 over 4, one quarter na success na rayuwa, na jin daɗin rayuwa. Na biyu sai ce albaitul wasi, gida yalwatacce da zai samu ya zauna. Inan yalwatacce, kar ku ɗauka irin mahaukatan gidajen nan naku, a'a. In an ce yalwatacce, abun da zai ishe ka kai da iyalanka ku zauna shine yalwatacce. Abun da zai ishe ku ku zauna, ko da ɗaki ɗaya ne, maɗaukar zai ɗauke ku comfortably, shi kenan. So shi saka da yawan lokuta sai ka isko kwanaki wasu wata ta zo tana kawo ƙara, ita amarya ce, Wai mai gidanta ya bata two bedroom, amarya fa, kowa babu ta ciki, wai amma uwar gidan na da four bedroom, ita don me za a bata two bedroom? Sai na ce, to ke uwar gidan bata da 'ya'ya ne? Ta ce akwai. Na ce, to ke yan saboda Allah, ko ki aka ce ki yi mata adalci, ba za ki yi mata wannan ba? To ai an ce a dinga adalci. Na ce, to ai shine adalcin. Adalcin shine ka ba kowa abin da ya cancance shi, kowa abin da ya dace da shi aka ce ka ba, shine adalci a musulunci. Yanzu ya baki four bedroom, me zaki da shi? Ba za ki aje a ciki? Shikenan kin kwanta a ɗaya da ke da shi, sauran ukun wa kika barwa? Amma ita yanzu akwai 'ya'yanta maza na cikin ɗaki ɗaya, mata na cikin ɗaki ɗaya, ita ɗaki ɗaya, mai gida ɗaki ɗaya. To me laifi a ciki? Ke ma ya ce tunda yanzu ke kaɗai ce, ke ga ɗakin ki, ni ma ga nawa. Ba a yi adalci ba? Kina so ya baki four bedroom for what? Me za ki yi da shi? Ne ce ke ma ki zazzago naki mana, ko ki je kasuwa ki sayo. To kaga abun nufi anan shine abun da zai ishi mutum ya wace shi zauna da iyalansa, ko da one bedroom ne. Shi saka farkon aure ma hauka ne ka je ka kwashi gidaje. Je ka nemi daidai kai, yanzu ba ku da yawa, amma ka ce sai ka je ka kama katon gida ka kashe kuɗi. Maimakon wannan kuɗin za ka kashe ka taimaka wa danginka mana. Ila shi kila two bedroom ko three bedroom, amma ka je ka ga wani wai zai aure ya kama five bedroom har da boys quarters. Ina za ka kai shi? Ka isko ɗaki ya yi wata 2 ba wanda ya shige shi. Annabi ce duk ɗakin da ba kowa, shaiɗan ke kwana a ciki. To saboda haka adalci shine a ɗora komai inda ya dace da shi, a ba kowa haƙƙinsa gwargwadon a buƙatarsa. Shine Allah ya ce wannan gidajen da ya saka muna muke samun natsuwa a cikinsu ni'ima ne. Arba'atu min sa'ada. Kaga ka samu gida, ma ka samu mata ta gari ko miji na gari, ga gida yalwatacce. Bi ma'ana ko da naka ne, malamai suka ce ko naka na mallakar ka, ko kuma haya kake amma Allah na baka kuɗin da kake biyan hayan, ko kuma kyauta aka baka ka zauna aro, shi ma duk ya shiga. Ba wai dole sai ya zama naka ba. Sannan sai ya ce na uku shine almarkabu salih, abun hawa ingantacce, watan abun hawa wanda ba zai dinka wahal da kai ba, ko da keke ne ko mashin ko Keke NAPEP ko mota. Motan ma kowace iri ce, in dai za ta kai ka inda za ka biya bukatan ka, sunanta mota, sunanta mota. Duk tsadarta ba ta wuce wannan sunar. Kawai Turawa ne da bala'insu suka tura mu a cikin fitina. Kullum sai a ce model, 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 mu kuma 'yan model. Wallahi sai ka isko tsakanin mota da aka yi last year da wadda aka yi this year ake kiran model, sai ka isko wasu 'yan fitilu ne aka canza design nasu, ko ciki aka ɗan sa wani abu, amma ba wani bambancin. Amma sai a tsura masu kuɗi. Waccan an siyo ta miliyan 100, yanzu wannan miliyan 150, kawai don wannan 'yan canje-canje. So in dai ka samu abun hawa ingantacce salih, ya ce salih shine wanda ba zai baka matsala ba, to shikenan ka shiga cikin as-sa'ada. Sannan na ƙarshe sai ce aljaru salih, makwabci na gari. Duk abun da ka mallaka, in baka da makwabci na gari, baka da natsuwa, baka da kwanciyar hankali. Wani makwabcin fitina ne, bala'i ne. In Allah ya baka makwabci na gari, wallahi ka gode wa Allah. Makwabci shine wanda ya damu da halin da kake ciki, ko baka nan baka da wani haufi, baya fitinar ka. In wani abu zai taso, ko baka nan, zai je yayi abin da ya kamata a yi don a ga cewa an fita halin da ake ciki. Wannan shine makwabci ne. To waɗannan abubuwa arba'atu minas sa'ada: imma almar'atu salihah, wal baitul wasi', wal markabu salih, wal jaru salih. To shine aka ambata Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Lalle Ubangiji ya sanya muku wurin samun natsuwa a cikin gidajenku. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta. Sannan kuma ya samu ku waɗansu gidajen a daga cikin watan daga fata na dabbobi. A nan gidan da ake nufi shine abun da yadda ka san gida yana covering na gaba ɗaya, to tufafi kuma yana covering naka shi ma. Shi ma tufafi kamar gida ne. Kaga a cikin abin da Annabi ambata bai ambaci tufafi ba ai.
Saboda kar ka ɗauka cewa sai ka sa wani tufafi mai tsada ka zama mai cikin sa'ada. Shi tufafi in dai zai rufe tsiraicin ka, sunansa tufafi. In ta al'umur. Ba ka ganin duk wanda suka yi kuɗi ya kai kuɗi, ba ruwansu da ƙyalƙyale ƙyale-ƙyale. In ka ga ana ƙyale-ƙyale, su muni nan ba ko sisi sai son kuri. A ji a sa wancan agogo, a sa wancan kaza, a sa. In ka samu masu kuɗin na gaskiya, wallahi ba su damu da wannan ba. Masu kuɗi na gaskiya na haƙiƙan, za ga cewa ba su damu da tufafi irin wannan ba. Su yanzu damuwarsu gidaje nawa ne, kamfani nawa ne, sai kuma mota. Waɗansu ma mota ma ba su damu da ita. So wannan watan shi tufafi gida ne na da ya kwabarin gidanka. Shine waje ala lakum min juludil an'ami buyuta, kuma ya sanya maku waɗansu gidajen daga fata da kuke samu na dabbobi. Wasu ka ce a'a, abun nufi shine ai ana amfani da fata wajen rufe gidaje a da. Ina fata an fahimta. Amma fassara shine ga ayan da magana da ke gaba, shine abun da yake ainihin bayyana wannan cewa ana nufin fatu su ma ana tufafi, ana nufin gida ne. Waja'alakum min juludil an'ami buyuta, ya ce tastakhifunaha yawma dha'anikum, kuna sanya wannan tufafin cikin sauƙi yawma dha'anikum, ranan da kuke ainihin tafiya kenan, ranan tafiyoyinku ku sa tufafi, wa mai iqamatikum, da kuma ranar zaman gida. Lokacin zaman gida, lokacin tafiya, duk kuna sa tufafi. Shi ma rufin asiri ne. Yanda gida ya rufa ma asiri, haka shi ma tufafi yake rufa ma asiri, haka yake rufa ma asiri. Me yasa a zamanin jahiliya annabi ya ƙi aikin haji a shekara ta 8, amin, ta 9 bayan hijira? Saboda ya ce baya son ya ga yanda Ƙuraishawa, kafirai, mushrikai suke ɗawafi tsirara. Su a iya fahimtar su, wannan tufafin da na saka, ai bai yiwa a ce da na saka shi har yanzu ban saba wa Allah da shi ba. Don haka tun da har na saba wa Allah da shi, bai cancanci in je da shi ɗakin Allah ba. Ko dai in sai sabon tufafi, wanda yake shine dalilin harami. Ka sai sabon tufafi ka saka wanda baka taɓa saba wa Allah ba, ka shiga cikin ka sai labbaik Allahumma hajjan ko umratan, ko kuma in ba ka da halin ka sai sababbin tufafi, to sai ka je ka yi tsirara. Haifuwar mahaifiyarka, ba riga, ba wando, ba pant, ba komai, maza da mata. To ina annabi zai so ya ga wannan? Da fa haka ake ɗawafin. Duk wanda bai da kuɗin zai sai tufafi sababbi, sai dai ya je tsirara. To da kake tsirara kaga asirinka a bayyane yake, amma da kasa tufafi, wa ya san me ke ciki? To yadda gida ya rufa ma asiri, haka tufafi ke rufa ma asiri. Shi yasa ya ce kuna ainihin saka wannan gidan, tastakhfuna yawma dha'anikum yawma iqatikum, lokacin tafiyar ku da lokacin zaman ku a gida. Sai ya ce wa min aswafiha, haka nan daga sufi, watan gashi na ainihin watan na akuya, na alganam kenan. Wa min aswafiha, haka nan kuma da gashi na shanu, wa aubariha, da kuma gashi na fata ta raƙuma, wa ash'ariha, da kuma gashi na tumaki da awaki, athathan. Kuna amfani da fata ɗin ku yi kayan ɗaki da shi. Ina ce da shi ake wasu takalmi na Italy, wata jaka ta Italy, wata kaza. Duk waɗannan jakunkun da muke ta kuri da su, akthariyarsu ana yin su da fata ne, ko ba haka ba? To kuma kayan ado ne, shi yasa ce athathan, kuna yin ado da su, kuna yin ado da su, wa mata'an, da kuma kayan da kuke jin daɗi su, ilahinin, zuwa wani lokaci. Sai ya ce mai
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Na'am, ga wata ni'imar kuma Allah ya ce a gaya mana, wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Allah ya sanya muku inuwoyi daga abin da ya halitta. Inuwar da muke samu ta itace, ai Allah ne ya halicci itacen. Inda bai halicce su ba, ina za mu samu inuwar? To inuwar ma ni'ima ce Kuma Allah ne halicci itacen ya zama ni'ima a gare mu. Banda shi itacen shi karan kansa, amfaninsa a gare mu na mu ci 'ya'yan itacensa, mu ibi ganyensa, mu yi magani da shi, in mun sare kuma mu je mu dafa abinci da shi, mu yi gini da shi, mu yi kaza da shi. Duk da kuma yana ba mu inuwa. Shine ja'al lakum mimma khalaqa dhilalan waja'al lakum min al watan waja'al lakum, kuma Allah ya sanya muku min aljibali, daga cikin duwatsu, aknana, ya sa muku ainihin koguna. An san kogo ai, cave, caves ko ba akwai Cave of Hira ba, Cave of Thawr? To wannan koguna da ake da su suna da amfani lokacin da ake yaƙi, mafiya na ake ɓuya. Haka mai idan an koro ka, wani azzalumi ko wani dabba yana son cutar da kai, in ka zo ka shiga cikin kogon dutse ka tsira. Sannan idan ana tsananin sanyi, in ka shiga ciki ka tsira. Sannan idan kana son ka yi bacci non disturbance, ka shiga cikin kogon dutse ka tsira. To duk wannan ni'ima ce da Allah ya yi muna. Sannan sai ce waja'al lakum sarabila, kuma Allah ya sanya muku waɗansu tufafi. Anan sirbal ba wando kaɗai ba. Sirbal a Larabawa mu muke ce masa wando, amma sirbal ya ƙunshi dukkan tufafin da ya rufe jikinka. Waja'al lakum sarabila, kuma ya sanya muku waɗansu tufafin taqikumul harra, wadda take kare ku daga zafin rana. Yanzu inda ba ma sa tufafi muke shiga rana, jikin nan baki kirin zai yi. Ba ka gani me yasa fuska take baki ta bar sauran jiki yayi fari? Saboda kullum ita buɗe take, tana shan zafi. To da a ce muna shan rana duk jikinmu haka zai yi baki kamar yadda fuska ta kan canza, shi ma zai canza. Amma sai ga in ka sa tufafi, ranar da take ƙuna sai ya kasance ta rage maka, ba ka jin wannan zafi. Shine taqikumul harra, tana kare ku daga zafin rana. Wa sarabila taqikum ba'sakum, da kuma waɗansu tufafin da take kare ku daga ainihin watan yaƙi da kuke yi, su ne sulke da ake sakawa. Sulko na da akwai iron shield, watan armour kenan. An san armour wanda ake sakawa na ƙarafa. A can da kafin technology ya zo, abin da ake saka shine armour. In ka je gidajen tarihin Sokoto, Zaria, Kano, za ka tarar da su suna nan da aka yi yaƙe-yaƙe da su. To yanzu ana da proof, bullet proof da ake sakawa. So yanzu sai ka gan wannan rigar, in an ga dama sai a yi ta bullet proof, bullet ba zai fasa ta ba. Kamar yadda akwai jerseys da ake bullet proof. Kuna gani cikin renin wanda aka lokacin Obasanjo, one of the speakers Ete, da aka zo ana binciken an cire 690 million an yi renovating gidan speaker. Wai wajen a yi probe yadda aka shi kuɗin, sai aka ce wai har da wani bargo bullet proof 17 million. Wato kar a zo aka ataki a kashe ta, 17 million. Sannan kowane ɗaki ma akwai AC, ko kitchen akwai AC, toilet ma duka akwai AC. Gudu ana so a shahid shine wannan bullet proof da muke saka shine matsayin armour da ake da shi a da. So yanzu sojoji in za su je yaƙi akan ba su bullet proof wanda ko an harbo bullet ba zai fasa su ba. To Najeriya da yawa za ga sojojin mu ba su da wannan. Wani lokaci an cire kuɗin ba a saya ba, kawai da an je an harbi mutum sai ga. Amma su ƙasashen da suka ci gaba, da wahala a harbi soja a kashe shi, sai dai in an je an same shi inda babu bullet proof ɗin. To wannan bullet proof ɗin shine ainihin taqiku wadda za ta kare ku daga cuta na yaƙe-yaƙen da kuke yi. Sannan sai Allah ta'ala ce kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum, haka dai Allah yake cika ni'imarsa a kanku, la'allakum tuslimun, domin ku miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ku bauta masa. Sai ya ce me?
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
Fa in tawallau, idan sun juya baya sun ƙi su saurari abin da kake gaya musu ya Rasulullah, fa inna ma alaikal balagu, ba abin da yake kanka sai i da saƙo al-mubin wanda yake bayyananne. Wa ma alar rasul illa al-balagul mubin, ba abin da ke kan manzo sai me? Sai i da bayyanannen saƙo. To kuma ka zo ka kawo saƙo, ba ruwanka da su. Sai ya ce me?
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Ya'rifuna ni'matallahi, sun san ni'imomin Allah a kansu, sun san dukkan wannan abu da ake ambata, sun san ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Thumma yunkiruna, sannan suna musunta.
Wata fassara, sannan suna ainihin butulce mata, suna butulcewa ni'imar Allah. Duk waɗannan ni'imomin da Allah ya zano mana, shin ya kamata a ce Allah ya ce mu yi muƙi? To akwai butulcin da ya kai wannan? Yanzu ke faɗan salare kawai kike biyan direba, amma in ya saba ma kin dinga huci, kina cika kamar ta kububuwa, kamar ta macijiya, kamata in aike ka ka ce ba ka yi. Ba fa halitta shi kai ba, ba ki san ina ya fito ba, ba ki san san da ya girma ba. Duk Allah ya yi wannan, amma don ɗan canjin da kike ba shi ke ta masa faɗa. To shi Allah me yasa duk wannan ni'imomi da yake muna sai ya ce ga dokarsa mu ƙi, ku yi mu ƙi, ku bari mu ƙi bari? Wannan shine inkarin ni'ima, shine musun ni'ima. Ba shi yasa malamai suka ce in Allah ya ma ni'ima, godiya iri biyu ce, akwai ta harshe, akwai ta aiki. Ta harshe shine ka furta ka ce alhamdulillah, amma ba ta isa sai gaɓuɓuwa sun biyo baya. Ya kasance wannan ni'iman da Allah ya maka ya ganta wurin da kake bauta masa da ita. Wannan shine ni'ima. Yanzu tufafin da Allah ya ba mu, kamata ya a ce duk sanda za ka je sallah kasa tufafi mai kyau. Shi yasa Allah ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku yan adam, ku riƙi ƙawa, ku riƙi adonku, ku yi ado a kowane masallaci za ku je. Amma ka je masallatai mu da yawan lokuta sai ka isko mutum zai zo masallaci da kaya mai ƙazanta, wani da kayan bacci, da yawon bacci, kaya suna ƙarni suna wari, haka zai zo sallah. Amma in kana son a ƙware a daka, sai za a je biki, za a je ɗaurin aure, za a je suna, yawwa a ranar za ga an karkace hula, an sa turare, an yi wane ne. To wannan an yi inkarin ni'imatullah. Kamata wanda ya ma ni'iman nan ka je ka nuna masa ka gode. Ni'ima ta mulki Allah ya maka, ba alhamdulillah za ka faɗa ba, ka yi adalci, shine godiya ga Allah. Ni'iman kuɗi Allah ya maka, dukiya ya baka, to ba alhamdulillah ka faɗa ba kawai bai isa ba, sai ya ga cewa ni'imar nan ka yi amfani da wajen yi masa da'a, ka fitar da zakka, ka kyautata wa 'yan uwa, ka kyautata wa iyalai, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka yi ainihin abun da Allah ya ce da dukiya. Na wannan shikenan ka gode ni'imarsa. Ilimi Allah ya baka ni'ima, kar ka ce alhamdulillah ya ma ni'ima, a'a, ka yi aiki da ilimin kai karan kanka, sannan ka kira mutane zuwa ga aiki da ilimi. Wannan shine gode ni'imar Allah. To amma da yawa mun ɗauka alhamdulillah kawai ce. Da yawan lokuta za mu ce alhamdulillah a hali sai kuma mu saba wa Allah da ni'iman da ya mana. To shine yake cewa, watan inda za gane cewa ɗan adam ba kowa ba ne. Wata rana ko kun san yadda Arafa take. In dai mutum ya je Arafa, in dai ba wannan tent A ɗin yake na kuɗin nan mai tsadan nan ba, shi ya san dole sai ya yi layi. Ko ba a layi? Layi kuma layin mata ga ya can wajen toilet nasu, na maza ga shi nan. A filin Arafat sai ga wani Balarabe, ina ya je ba mu sani ba, kawai sai gashi ya zo ya matsu ne, kila kafin ya kai tent nasu yana ganin ba zai iya ba, shine sai ya zo layinmu. Ya zo ya tsaya yana ta makirkita, yana ta matso matso. Sai na lura, sai na ce masa me yake fara? Ce wallahi mutar, ina cikin matsuwa. Sai na je na ce ma wanda yake gaba, na ce da kai wa girman Allah, kai wa girman Allah, dan Allah bawan Allah nan ka taimaka in wannan ya fito ya shiga. Ai kuwa da ya shiga, yana shiga sai ce alhamdulillah. Kowa yana jin sa, aka farke da dariya. Shi ya manta ba tole yake. Ni'ima kenan. Yanzu Allah ya riƙe ba wanda kai za ka yi da shi. To kila da Allah bai sa aka yi sauri ba da sai ya sako shi a ƙasa. Eh, kowa na jin sai. Godiya ga Allah ya kamata a yi. Duk abin da ga Allah ya ma na ni'ima, ka gode wa Allah. Kuma in ka tashi godiya, ka gani me za ka yi wa Allah ya farin ciki da shi. Shine godiya ga Allah. Na yi wani classmate, wani colleague nawa a jami'a, shi ba yadda za a yi in tela ya ɗauko mai tufafi ba wanda zai gansa ya fara sallah da su. Ya ce fa amma bai ni'imata rabbika fa haddith, bari in fara godiya ga wanda ya bani kafin ku ku gani. Kuma in zai yi sai ya ce duk mu fita ga na saka ba. Sai mu bashi waje ya yi raka'a biyu ya sallame, ce to yanzu ku zo ku kalla, mai abun ya gani. To wannan shine gode ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce min
ويوم نبعث من كل أمة
To da ya ce ya arifu ni'matallahi, Allah ya ce sun san ni'imomin da Allah ya musu, thumma yunkiruna, sannan suna musunta, bi ma'ana suna butulce mata, ba sa godiya ga Allah yanda ya cancanta a gode masa. Wa aktharuhumul kafirun, mafi yawa yawan suka kafire ne, suna kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ce wa yawma nab'athu, a ranar da za mu tayar da min kulli ummatin shahidan, a kowace al'umma sai mun tayar da mai shaidu a kanta. Thumma la yu'dhanu lil ladina kafaru, sannan ba za a ba da izinin ga magana ba ga kafirai, wala hum yusta'tabun, kuma ko sun kawo uzurin ma ba za a karɓa ba. Ma'ana shine su wane ne shahidan? Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin ayar take cewa wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai mun tambayi waɗannan da muka aika manzanni zuwa gare su, sannan sai mun tambayi manzannin. Yace to awwalu shahidin huwa Jibril, farko wanda za a kafa shaida in an tara al'umma duka za a yi hisabi shine mala'ika Jibril, don shi aka ce ya kawo ma annabawa saƙo. Sai Allah ta'ala ce ya Jibrilu, ya ce labbaika ya rab, ya ce ya Jibrilu hal ballagta ahadi anbiya'i wa rusuli, alƙawari na saƙon da na baka kai wa annabawa na da ka kai musu? Fa yaqulu Jibril ay rabbi na'am qad ballagtu ahadaka anbiya'aka wa rusulaka, lalle na kai saƙonka zuwa ga annabawanka da manzanninka. Duka manzanni suna nan suna gefe. Sai Allah ya juya ce da manzanni ayyuhal mursalun hal ballagakum Jibrilu, Jibrilu ya kawo muku saƙo? Fa yaqulu na'am ya rasul ya rab, lalle ya Ubangiji, lalle ballagana Jibrilu, Jibrilu ya kawo mana saƙo. Shikenan Jibril ya samu mafita kenan. Fa yukhalla an Jibril, yanzu an gama da Jibrilu. To sai a zo akan awwalur rusul, shine farkon manzai annabi Nuhu. Sai Allah ta'ala ya ce ya Nuhu, a kama al'ummansa. Sai a gargado al'umma annabi Nuhu, ga su an tsaye da su. Sai Allah ta'ala ya ce wa Nuhu, ya Nuhu, ka ce Jibril ya kawo maka saƙo? Eh. To kai yaya, hal ballagta ahadi ummatak, saƙon da aka maka ka kai wa al'umman taka? Fa yaqulu na'am ya rab, eh lalle na kai musu. Sai Allah ta'ala ya ce to ku kuma ya ummata Nuhin, ya ku al'umma annabi Nuhu, hal ballagakum Nuhun, Nuhu ya kawo muku saƙo? Fa yaquluna ma atana min nadhir, sai su ce ƙarya yake, mu wallahi ba mu san shi ba, ba wanda ya zo ya muna wa'azi. Ku kalli fa shekara 950 yana wa'azi, amma ga suna cewa wai ma atana min nadhir, ƙarya yake, duk shekarun da yana ce yana yawan duniyarsa, mu bai zo muna ba. Annabi Nuhu hankalinsa ya tashi. Sai Allah ya sake jiyo, ya sani ai Allah ya sani, amma ka san shi alƙali ai ba sani ba sabo, ana son a tabbatar da shaida ne. Allah ya san Jibril ya kai, amma ya tambaye shi. Ya san an kai wa annabawan, ya tambaye su. Ya san kuma cewa sun kafirce masa, ya tambaye su. Yanzu Nuhu kuma an ce ƙarya yake, bai kawo saƙo ba. Sai Allah ya sake juya wajen sai ce to Nuhu, man yashhadu laka annaka ballagta risala, to waye shaidun ka ce kai ka kai saƙon? Li'anna al-umma tunkir, dan mutane ka sun ƙaryata ka, sun ce ƙarya kake yi. Annabi ya ce annabi Nuhu ya shiga rikici, zufa ya kare masa. Ya ce fayaltafin Nuhun alayhi salatu wasu yaminan wa shimalan, annabi Nuhu zai duba dama da hagu. Lam yajid man yashhadu lahu, ya rasa wanda zai mai shaida tunda zamaninsa da nisa. Sun mai tafakkar, sai ya yi tunani, yashhadu ne Muhammadun wa ummatu, ya Ubangiji ba wanda zai ba da shaidan na kai saƙon nan kamar Muhammad da al'ummansa, su kaɗai ne za su iya ba da shaida. Sai Allah ta'ala ya juyo wajen al'ummar annabi Muhammad ya ce ya ummata Muhammadin alayhi salatu wassalam, hal tashhaduna ala Nuhin, ko za ku ibada shaida akan Nuhu alayhi salatu annahu ballagar risala, cewa ya kai saƙo? Fa naqulu, sai mu ce na'am ya rab, qad ballaga Nuhun risala, lalle Nuhu ya kai saƙo. Sai Allah ce ya kuka yi kusa ne, kun yi zamani da shi ne? Kaga wannan shine alƙalanci, real alƙalanci, ana neman shaida.
Ba wai ai burburbur kawai a rufa ba, a'a, sai an bi shi dalla dalla, diqqa wa diqqa. To kun ce kuna shaida, ya kuka yi kuka sani? Kun yi zamani da shi ne? Ai ba kwanan ya zo, tsakaninku da shi akwai dubban shekaru, ya kuka san ya kai shaidu, ya kai saƙo? Fataqulul umma, sai al'umma sai su ce qad qara'ana min kitabika ya Allah, haƙiƙa mun karanta a cikin littafin ka ne ya Ubangiji, wanda ka aiko mana da shi. Me kuka karanta? Ce ka saukar da sura, suratu Nuhin, kace inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum adhabun alim, qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ibudullaha wattaqu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa ko har zuwa ƙarshe. Mun karanta wannan, muna shaida Nuhu ya kai sako. A ya kamata a tsaya haka ko? Sai Allah ta'ala ya sake ce to ai ni ba yarda da shaidar ku ba, don ina so in tabbatar da adalcin ku. Ashe shaida ana neman mutumin kirki. To yanzu waye shaidar ku? Ku mutanen kirki ne, kafin in karɓi shaidar taku akan Nuhu. Sai mu ce ba wanda zai shaida gare mu sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya karkata ya ce ya Rasulullah, al'ummanka ta ce wai kai ne zaka zama shaida cewa su mutanen kirki ƙwarai. Ya Ubangiji, na tabbata al'ummata mutanen kirki suna da shaida. Sai Allah ya ce to kai waye shaidarka? Sai Annabi ya murmushi, sai ya karanta aya: lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bil ilmi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Ce ya Ubangiji, ka ce kai ka isa ka zama shaida ta. Ce haka ne, lalle haka ne, ni alƙali ne shaidanka. Da haka yanzu Nuhu ka tsira, a tafi da waɗannan wuta, ƙarya suke yi. An gama da wannan ko? Sai a jawo Hudu, shi ma a ce ka kai saƙo, ya ce sai ya ce eh. A tambaye su, ce ƙarya yake yi. A sake tambayarsa waye shaidanka? Ya ce mutanen Annabi Muhammad. Shi ma sai a tambaye mu, mu ce ƙwarai lalle mun karanta a cikin Alƙur'ani wa hudan arko wa ila adin akhahum huda. Mun aika ainihin watan ƴan uwan Ada, mun aika ɗan uwansu Annabi Hud. Shi ma har a kai zuwa ga Annabi, a kauce shi ya tafi ya tsira, sai a zo ga Annabi Salih. Haka za a bi annabawan nan ɗaya bayan ɗaya ana masu tambayoyi kuma muna shaida a kansu. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Shi yasa muka sanya ku al'umma wasatan, watan mutawassita, mai adalci. Saboda me? Saboda ku ba da shaida akan mutane. Litakunu shuhada 'ala nas, domin kasance masu ba da shaida akan mutane ranar kiyama, su ne annabawa da mutanensu. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kuma manzon Allah alaihi salatu ya zama mai ba da shaidu akan ku. To shine a nan Allah yake gaya mace wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan, a ranar da za mu tayar da mai shaida ga kowace al'umma, shine annabin su. Thumma la yu'adhanu lil ladina kafaru, sannan ba za a ba da izini ga kafirai su yi magana ba, wala hum yusta'tabun, kuma ba za a karɓi uzurin ba, kuma an ba su izinin su yi magana, uzurin da za su kawo ba za a karɓa ba. In taqliqu ila ma kuntum bihi tukadhibu, in taliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wa la yughni min laha innaha tarmi bi sharrin kal qasr ka'annahu jimalatun suf. Yace waylun yawma idhil lil mukaththibin, sai ce hadha yawmul fasl jama'anakum al awwalin. Ko mun hada ku da farko da ƙarshe. Fa in kana lakum kaidun fakidun, waylun yawma idhil lil mukaththibin. To kaga kenan tunda an zo ana shari'a ne, Allah ya ce ko sun kawo uzuri ma ba za a karɓa ba. Allah ya tsare mu. Wa idza ra'a alladhina zalamu al'azaba.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Wa idza ra'a alladhina zalamu al'azaba, idan wanda suke azzalumai suka hango azaba, suka azaba kiri da muzu ga ta za ta tabbata za shige ta. Allah ce fala yukhaffafu anhum, ba za a sauƙaƙa musu azabar ba kuma, wala hum yunzarun, kuma za a masu jinkiri ko da na sakan ɗaya ba a ce su huta. Sai ya ce mai
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا، قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا
Na'am.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, a ranar kiyama idan masu haɗa Allah da wani wajen bauta suka gano abubuwan bautan, duk wanda ya bauta wa wani annabi zai gan shi, wanda ya bauta mala'ika zai gan shi, wanda ya bauta wa Shehu Tijjani ya gan shi, ga Abdulkadiri, ga Shehu Dan Fodiyo, ga mai guru-guru, dukkansu da aka bauta a nan duniya, wanda duk ya bauta masu sai ya gansu. To idan suka gansu sai qalu, su ce rabbana, ya Ubangijinmu, haula shuraka'una, waɗannan su ne abokan tarayyarmu, su ne wanda muka bauta wanda ba kai ba, ai alladhina kunna nad'u min dunik, wanda muka dinga kiran su muka barka. An gane ai? Fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakadhibun. Sai su waɗanda aka bar sai su jefo masa wasu ƙarya kuke, mu ba mu san kuna yi ba, ba mu san kuna yi ba. Shine idza tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Lokacin da waɗanda aka yi masu biyayya suka barranta daga wanda suka yi masu biyayyar a nan duniya, ka bauta mutum ko mutum ya sa ka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ranar kiyama sai ce shi bai ce ka yi ba, ya barranta da gare ka. Har shedan ma ya ce ya barranta, fala talumuni wa mu anfusakum ma inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ni yau na kafirce abin da duk kuke haɗa da shi, ya banci kwaɗa ni wajen bauta da Allah ba. To haka duk wanda ka bauta ba Allah ko ka bi umarninsa saɓanin na Allah, in an ka zai ce ƙarya kake yi, zai barranta min alladhina taba'u, daga wanda suka bi su. Wa ra'awul azaba, idan suka azaba, wa taqatta'at bihim al asbab, duk wata dangantaka a ranar ta yanke, sai zage-zage, Allah ya tsine maka albarka, kai ne na bauta, Allah ya tsine ma, ni ban ce ka be ne ba, ayi ta tsinuwa, ayi ta tsinuwa tsakani. Wa yal'anu ba'dhum ba'dha wa ma'awahum an-nar, sai sashen suna tsine wa sashe. Shine fa alqaw ilaihim alqawla, sai su jefo musu magana, sai innakum lakadhibun, mu kan haƙiƙa ku ƙarya kuke mana. Wa alqaw ila Allah yawma idhin salam, to a wannan rana kuma sai su jefa zancen sulhu da Allah, sai su ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Ce ya Ubangiji, taɓaɓɓu daga cikin mu ga sunan su suka jirjaye mu, shugabannin nan su suka jirjaye mu, suka sa muka saba wa Allah, muka zama mutane batattu. Rabbana akhrijna minha, yanzu abin da muke nema sulhu, ka fitar da mu daga cikin wutan nan ka mai da mu duniya. Fa in udna fa inna zalimun, in mun sake koma saban Allah to mun yi zalunci. Kaji yanzu ake neman sulhuntawa. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nurad wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Ko da an dawo da su, Allah ce sai sun koma kafirci, ƙarya suke yi. Yanzu neman sulhu suke yi, wai ana neman soft landing, ya za a daidaita tsakaninsu da Allah, tunda abin bautar da ya barranta gare su, kuma ba wanda zai cece su yanzu. Shine suke neman sulhu da Allah, shine wa alqaw ila Allah yawma idhin salam, sai su nemi sulhu da Allah a wannan rana. Wa dalla anhu ma kanu yaftarun, duk abin da kasance suna kirkirawa na ƙarya da bauta ya bata a ranan, ba su gan shi ba. Sai ya ce mai
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗannan da suka kafirta, wa saddu an sabilillah, kuma suka kange waɗansu daga bin addinin Allah, zidnahum azaban, za mu ƙara masu azaba fawqal azabu, sama azabar da muke masu, bima kanu yafsadun, saboda ɓannar da suka kasance suna aikatawa. Don haka wannan aya tana nuna kenan idan kai sanadiyar ɓatan wani, to kana da ninkin azaba na wanda ka ɓatar. Daidai yake da hadisin manzo Allah da yake cewa man da'a ila hudan, duk mutumin da ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu mithla ajri man ittaba'ahu, yana da kwatankwacin lada duk wanda ya bi su a wannan shari'ar, ba tare da an rage ainihin ladarsa komai ba. Haka nan wa man da'a ila da dalalatin, duk mutumin da ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-athami Mithla athami alladhi tabahu, zai samu zunubi na kwatankwacin wanda suka bi shi. Don haka duk abun da ya kwasa na zunubi waɗancan suka kwasa, shi ma za a ɗora ma, zai samu ninkin ba ninkin na me? Na azabar Allah saboda abun da ya nabatar da mutane. Shine ya ce alladheina kafaru, wanda suka kafirta, wasaddu an sabila, kuma suka kange waɗansu daga bin addinin Allah, zidnahum azaban, za mu ƙara masu azaba, fawqal azabi, saman azabar da muke masu, bima kanu yafsudun, saboda ɓannar da suka kasance suna aikatawa. Sai ya ce mai
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Allah ya sake maimaita waccan aya da muka karanto a baya, ya ce wa yawma nab'athu min watan fi kulli ummatin. Kaga can aka ce wa yawma nab'athu min kulli ummatin. Wannan yana nuna mu'jiza ta Alqur'ani. Wa yawma, a ranar za mu tayar da min kulli ummatin shahidan, daga kowace al'umma mai shaida akanta. Nan kuma sai wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Ranar za mu tayar da kowace a cikin kowace al'umma shahidan, mai ba da shaida, alaihim, akan su, min anfusihim, daga cikinsu. Kenan wanda ya rayu da su shine annabinsu. Waje ina bika shahidan ala haula, sannan kuma za mu zo da kai kana mai ba da shaida akan waɗannan, kenan al'umarka. Kenan al'umarka za su ba da shaida akan al'ummomi, kai kuma ka ba da shaida akan su. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa nazzalna 'alayka al-kitaba, kuma hakika mun saukan ma da wannan littafi, inji Allah, tibyanan likulli shay, wanda yake bayani ne na kowane irin abu. Tibyanan likulli shay, tibyanan wata yana ɗauke da bayani na komai. Malamai suka ce wannan tibyanan da ake magana, babu wani ilimi da ba shi a cikin Alkur'ani, sai dai ko baka san shi ba, ko kuma baka fahimci ayar ba, ko kuma da ya tura ka ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kaga da aka zo zancen tambayan na ai kaga mun tambaye ku, ko ba haka ba? To kaga Qur'ani yanzu ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Shi yasa kowane ilimi na duniya gaba ɗaya ya samo asali daga Alqur'ani ne. Ba inda Alqur'ani bai magana kowane ilimi ba. Idan ka yi maganar misali, ka yi maganar engineering, ka yi maganar engineering da ake magana da su architectural designing, in ka zo wajen zuma ai ka gama. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Akwai wanda ya kai zuma architectural design? Kuna ganin architectural design na zuma, ko ba gan shi ba? To irin wannan ma yanzu kwaikwayo ake da zuma. Ni na ga wani gida da Dubai da aka yi shi, na ga clip nasa, ba wai na shiga ba fa, kar ku ce na shiga gida Dubai. Ana kwaikwayo da zuma, yadda tsarin zuma yake. Wannan 'yan hanyoyin da kuke gani na zuma, 'yan hanyoyin nan su ne ɗakunan, su ne ɗakunan. To kaga architectural design yana cikin me? Yana cikin Alkur'ani. In ka dawo kan carpentry, waye kafintan farko? Annabi Nuh, ko? Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yaf'alun wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Ka je ka sassaka ainihin watan jirgin ruwa da idonmu da umarninmu. Kuma Allah ta'ala yake cewa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Da me ake kafinta shi? Yana ce katako da kusa, ko? Ya ce to muka ɗauke shi a cikin jirgi wanda yake an yi shi da katako da ƙusoshi, alwahin wa dusur. Carpentry iliminsa yana cikin Alkur'ani. In ka koma akan zancen blacksmithing, a welder kenan, ko? Waye baban welder a duniya? Zulkarnaini, ko ba shi ba ne ya welder? Hatta idza balaga bayna saddain wajada min duniha qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnayn inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi khair fa a'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Yace atuni zubar al hadid, ku kawo man guntayen me, guntayen karafa.
Hatta idza sawa baina sadi qala anfukhu, ya ce ayi zuga zugi a hura wuta. Hatta idza ja'alahu naran qala atuni afriga alaihi qitra, ya ce ko kaman dalma in zuba. Shine shugaban wa masu ainihin masu ƙira na duniya. Idan ana maganan sulke kuma da ainihin weaving, Annabi Dawud yana gaba. Allah ta'ala ce wa allamna san'ata labusa lakum litasnakum min ba'sikum hal antum shakirun. Muka karantar da shi yanda yake saka ainihin sulke wanda muke amfani da shi domin ta kare ku daga yaƙin da ake yi. In an zo akan agriculture, mun karanta Suratu Yusuf. Waye farkon agriculturalist da ya fara bayar da storage system mafi amfani har duniya ta nade? Shine Annabi Yusuf. Yace tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Yace ku bar shi a cikin zangarniyarsa, a cikin stick nasa, sai kaɗan da kuke ji, kuma ba zai lalace ba. Ko ba haka ba? Kaga agriculture ya koma a cikin Alkur'ani. Haka man Annabi Adam, Annabi Idris shine farkon da ya fara rubutu da alƙalami. Annabi Adam shi ya fara rubutu amma ba da alƙalami ba. Wanda ya fara rubutu da alƙalami shine Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Haka kuma tailoring, Annabi Idris shine farkon tailor, kuma an gaya mana kissarsa a cikin Alkur'ani. Idan ka koma kan medicine, shi a sha'ani na medicine, malamai mai Ɗibbin Nabawi yake cewa ai shi abubuwa ne guda uku. Abubuwa guda nawa? Uku. Ya ce na farko akwai preventive care. Prevention is better than cure. Shine mataki na farko na likitanci, ka ɗauki matakin da rashin lafiyan ba zai same ka ba. Ba zai yi ana tsananin sanyi ka fita babu riga ba, kuma ka ɗauki ruwan ƙanƙara ka sha, babu preventive cure, ko ba haka ba? Sannan na biyu, mataki na biyu na likitanci, idan ka samu lafiya, in kana lafiya, komai ana son ya zama balance. Zuciyarka ba a son tana harbawa da yawa, ba a so kuma ta yi slow. Jininka ba a son ya hau, ba a son ya sauka, ba a son suga ya hau, ba a son ya sauka. Sai suka ce to ai Qur'ani ya gama na cewa kana zaina zalika qawama, kullun ya kasance tsaka-tsaki ake so. Wannan lafiya kenan, lafiya kenan. Sannan idan rashin lafiyan ya kama ka, Allah ta'ala a Surat Nahl ya ce mana mai wa auha ila an-nahl an tattakhidha min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasliki subula rabbika dhulala yakhruju min butuniha sharabun fi mukhtalifun alwan fihi shifaa'un linnas. Aka ce magani yana cikin zuma na kowane irin ciwo. Sannan banda ita zuman kanta, Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mun sauka a cikin Alqur'ani wanda yake waraka ne ga kowane irin ciwo kuma ainihin rahama ne ga mu'mini. Kaga in kana maganar medicine, an yi magana ga inda za ka same shi. Medicine guda biyu ne, ko dai zuma ko Alqur'ani. Shi Alqur'ani waraka ne in ji Allah. Shi yasa Annabi ya ce man lam yashfi alqur'ani fala shifa ala. Duk wanda Qur'ani bai warkar da shi ba, kada Allah ya bashi lafiya. Idan an yi magana air space, ina ce ilimi ne, ko ba haka ba? Ina pilots? Waye baban pilots? Waye chief pilot? Annabi Suleiman. Ko ba haka yake tashi sama ba? Eh, watan aka hore masa iska. Wasakharna lahu riha tajri bi amri rukha'an haythu yasha. Mun hore masa iska da ke ɗaukar sai kashi duk inda yake so. Guduwaha shahrun warwahuha shahr. Tafiyan da take yi a cikin yini ɗaya, rabin yini kai, daga ƙarfe 12 zuwa faɗuwar rana, tana tafiya wata ɗaya. Sannan kuma daga farkon yini zuwa tsakiyar rana tana tafiya wata ɗaya. Kaga ilimi na piloting, ilimi na airspace yana cikin Alkur'ani, an yi magana sa, shine Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Sannan idan kai magana business, ina 'yan business? Ga babanku Annabi Shu'aibu, shine cikin annabawa, shine wanda Allah ya sa cikin 'yan kasuwa, har ma yana gaya ma mutanen sama uridu an ukhalifukum ila ma anhaakum anhu. Cewa da nake kada ku daina tauye mudu, ba ina son in yi abin da ni nake hana ku ba ne. Qul ara'aytum, watan in atani Allah wa razaqani minhu rizqan hasana, Allah ya arzuta ni arziki mai kyau. Kaga Annabi Shu'aibu dan kasuwa ne. Sannan idan kana maganan watan abin da ya shafi medicine, har yanzu ai warkar da makafi da kutare Da marasa lafiya da wane ne, duk shine aikin likita ko? Sai Allah ya ba mu tarihin Annabi Isa, ya ce gashi shi ma yana warkar da kutare da makafi da sauransu. Ya nuna kenan ba aiki ne sabon lanta ku ce wannan ilimin da ya daɗe kuma ilimin a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ala kulli halin, malamai suka ce tibiyanin da aka ce ɗin nan yana magana a kowane ilimi. In ma baka gan shi a cikin aya ba, to nema a cikin hadisi. Idan babu a cikin hadisi, baka iya fahimtar wajen ba, sama maganganun sahabbai, za su gaya maka abun da ake nufi. In baka samu ba, sai Allah ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ka tambayi ma'abota sani in ba ku sani ba. Da haka yanzu idan ka zo kana magana akan zancen gini, sai mu tura ka wajen injiniyoyi, mu ce Qur'ani ne ya ce mu kai ka wajen su. In kana magana akan zoɓo, sai mu kai ka wajen mai zoɓo. In kana magana akan dafa shinkafa ko waina, mu kai ka wajen mai waina. Duka wannan yana cikin tibyanan li kulli shay. Shine yasa ake wa anzalna wa nazzalna ilayka alaykal kitaba, mun saukar da wannan littafi na Alqur'ani akan ka ya Rasulullah, tibyanan li kulli shay, yana bayanin kowane irin abu, wa hudan kuma shiriya ne, wa rahmatan kuma rahama ne, wa bushra kuma bishara ce, lil muslimin, ga wanda suke musulmi. Sai ya ce mai
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Ya ce inna Allah ya amurkum bil ya'muru bil ya'murukum, inna Allah ya'muru bil adli, Allah yana umarni da adalci. Na manta, akwai ilimin mathematics ai ko ba akwai rabon gado ba? Duk mathematics ai ya kare a rabon gado. In fact, in mutum ma ya ji ya gama karatun formula ɗin na mathematics, wallahi ba zai iya rabon gado ba. Rabon gado ta kai ma baiwa ce ta musamman, sai wanda Allah ya ba rabon gado. Amma ka kalli yadda Allah ya raba shi: yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Ko ba haka ya ce ba? Fa in kunna nisa'an fawqa ithnayn falahunna thulutha ma taraka, in kana wahidatan falaha nisfu, wa li abawayhi likulli minhum as-sudus in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu falyummihi thuluth, wa in kana lahu ikhwatun falyummihi as-sudus, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, aba'ukum abna'ukum, har zuwa ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum. Wannan a bashi 1 over 2, wannan 1 over 3, wannan 1 over 4, wannan 1 over 8, wannan 1 over 6, wannan 1 third, wannan 2 third. Duka ba mathematics ɗin kenan ba? Qur'ani ya gama kenan. To bayan da ya gama wannan maganar, sai Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli. Ga waɗansu abubuwa da Allah yake umarni da su. Allah yana umarni ku da adalci, wal ihsani, da kyautata, wa ita'i dhil qurba, da kuma baiwa ƴan uwa makusanta haƙƙinsu. Wa yanha, kuma yana hana ga abubuwa guda uku: anil fahsha, yana hana daga alfasha, wal munkar, da abun kyama, wal bagai, da zalunci. Ya'idukum, Allah na muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun, ko kun wa'astu. To waɗannan abubuwa guda shida, uku ma'murun biha, sannan uku manhiyun anha. Uku Allah ya ce yana umarni da su domin su ne zaman lafiya na duniya. In aka samu wannan ukun aka aikata su, waɗancan ukun aka nisance su, wallahi duniya za ta zauna lafiya. Amma rashin waɗannan ukun da samu waɗancan ukun shine tashin hankalin duniya. Na farko cikinsu shine al'adlu, adalci. Ya amurkum bil adl. Ko malamai suka ce al'adlu huwa da kulli shay'in makana, shine aje komai inda ya dace, aje komai inda ya dace. Kar ka ɗauki abu ka aza shi inda bai dace ba. Da yawa mutane suna fassara adalci ba inda ya kamata a fassara shi. Yanzu misali mata, abinda Allah ya umarni mu yi adalci idan muna da mata biyu, uku, huɗu. To amma malamai suka ce adalcin nan a cikin abubuwa guda huɗu ne kacal. Abubuwa guda huɗu su ake so a samu balance a cikinsu, kuma su ake kira almimatul arba'a, wata abubuwan da kalmomin suka fara da mim mim guda huɗu. Na farko alma'kal, abinci. Ya kasance kayi adalci da wajen abincin da kake ba iyalanka. Kar ka ba wannan Farfesu da kaza da kwai da sauransu, wannan ka bata koko da kosai, ba kai adalci ba, ba kai adalci ba. Na biyu, almaskan, wurin zama. To shi ma adalci din shine kowace ka bata gwargwadon abin take buƙata. Kamar yadda ba da misali, wannan tana da 'ya'ya, an kama mata four bedroom, ke baki da 'ya'ya, kama maki four bedroom ba adalci ba ne, zalunci ne, don an zalunci waccan. Abinda adalci shine a kama maki buƙatar ki yanzu. Waccan tana ɗaki ɗaya ne a ciki za ta kwana, ke ma kina ɗakin za ki kwana. Ina fata an fahimta. Sannan kuma adalci na biyu shine ya kasance in ma ba unguwa ɗaya ba ne, to alal ƙalal life amenities gwargwado suna tafiya iri ɗaya. Akwai ruwa a can, akwai ruwa a nan, akwai wuta, akwai wuta a nan, akwai AC a can, akwai AC a nan. Ko da kuwa Nyanya ne Mararaba, in dai akwai life amenities da za ka yi, shikenan ka yi adalci. Amma kuma a irin wannan sai da yarjejeniya. Ok, kana da mata tana zaune a Sokoro ko Maitama, sai wannan kuma kana son ka aure ta, kuma baka da ikon ka kama haya irin wannan wajajen. Sai ka ce mata, to gaskiya ban da halin in kama maki gida irin wannan wuri. To a ina kake da hali? Ya ce Nyanya. Kin yadda da ji abin ba da Nyanya, ƙazanta kenan ko Nyanya. So in ta ce ta yadda, yanzu an mata adalci. In ta ce bata yadda ba, ka ji baka ya ce to mu huta, mu bar wannan magana, shikenan. Amma in ta amince, to adalcin da zaka ma shine ka samar da ruwa da wuta yadda nan akwai ruwa da wuta. Almaskan kenan. Na uku shine almalbas, tufafin da za su saka. A nan kuma da aka ce tufafi, ba an ce dole sai ya zama kala iri ɗaya ba. Abin da ake magana quality ko tsadarsa. Ka ba wannan 100,000, wannan ka bata 100,000, wannan ta cika ta sai wani 150,000 ko 200,000, ba ruwanka. Waccan ta sayi 100,000, don an gansu a ce kaga wai kaga matan wane, waccan atamfa mai arha, wannan ta yi, waccan cika ta saya. Ya yi gama adalci. Kuma ba cewa wai adalci sai ya zama iri kala ɗaya ba, wai dukkan su kamar uniform. A'a, kamata ya kowace a nemi kalan da ya tafi sha'awa, a ce ok, wani kala ke so? In ma za a sayo, ni kala kaza nake so. Inda so za a je su zaɓa, wannan zaɓi wannan kala, wannan zaɓi wannan kala, shine adalci. Sannan sai na ƙarshe shine almabit. Almabit, kwanciya a gidan. Da yawa mata suna misinterpretation na kwanciya a gidan. Ƙa'ida shine ka kwana ɗaya a nan, ɗaya a can, biyu a nan, biyu a can, uku a nan, in ma wata wata ne, in ma awa awa ne dai a yi. Amma abin da aka ce kwanciya ake magana ko kwana ake magana. Abun da ya shafi mu'amala, ba inda shari'a ta ce ko Annabi alaihi salatu sai aka yi turji man tasha min huna wa tu'wi ilayka man tasha. To amma tsammanin ku ku mata shine idan na zo wannan ɗakin na yi mu'amala, ke ma dole na zo yi mu'amala da ke. Ba haka ba ne. Ya danganci yanayi, ya danganci yanayinki, ya danganci me kika yi. Kin zo kin zauna da wani dogon riga, ga kina wata zumbulbula da ke, waccan ta ci kwalliya, ta gyara kanta, ta ja ra'ayinsa. Da Allah ɗaya ne? Ita ta yi abun da kila ya ja hankalin ke, kuma baki ba. Fi sabilillahi, akwai rashin adalci a ciki? A'a, sai ta ce mu walle gidan nan an raina mu, yana ce ɗakin a ta hira, a ta dariya, ka ji suna kyarkyatawa, amma in ya zo nan ba a to baki abin kyarkyatawa shi kenan, sai ya shigo yana dariya. Dan Allah ya shigo yana dariya, ba za ki ɗauki mahaukaci ba? Kawai sai ya shigo ya ta fashe baki da dariya ba dalili komai. A can in an je hira yana da yan hira, kila abun hira aka samu, ke ma ke abun hiran da za a yi mai, za a daɗe ana hirar. Watakila ta iya magana, ke baki iya magana ba. An fara hira kin so ko magana marar daɗi, kin fasa ta shi ya fita. Kin ga bannan duka ba a kiran rashin adalci. In fact, malamai suka ce Ba dole ba ne abinda aka ce ka kwana a gidan, sai idan ya kasance akwai laluran da za sa ka ba za kwana a gidan ba, kila tafiya ce. Shi ma a wajen tafiya, a ƙa'ida ta shari'ar Musulunci, idan za a yi tafiya, abin da ya kamata shine idan kwana biyu biyu ake yi, yanzu ya yi ɗaya a nan sai ya tafiya, to in ya dawo ya cika mata ɗayanta, sannan a ci gaba da inda aka saba, inda aka tsaya. Idan ya riga ya kammala mata biyunta ya yi tafiya, in ya dawo a can zai fara, tunda yanzu ita ke da ita ya kamata ya je kafin ya yi tafiya. Amma idan ke ce kika yi tafiya, to kwananki ya faɗi ba. In kwana 1000 kika yi, ba ki da ki ce a maki dubunki, ke kika yi tafiya ba shi ba. Da haka yanzu duk kwanan da zai a gidan can ba zalunci ba ne, tun da ba ki na da mai je ya kwanta, ba a ce ya je ya kwanta shi kaɗai kawai kamar ma'ai, sai ya kwanta a gidanta. Eh, ya bi ta su tafi, to tafiya mai idan umara ce ta tafi kuma irin London ɗin nan kuma bai da kuɗin, sai ta biya mai tafi, sai a tafi tare. Wannan ba laifi ba ne. Idan suka tafi suka yi tafiya tare, ita wadda ke gida dole ta yi haƙuri, amma ran da aka dawo ita za a fara da ɗakinta, tun da ke kin kwashe cikin tafiya, ko ba haka ba? Haka ma idan ke ce kika yi tafiya yanzu, duk kwanakin da za a gidan can ba ki da rabo a ciki, amma ran da kika dawo sai a dawo maki, ba zai ce kuma ya ƙara wani abu ba. Duka wannan ƙa'idoji suna nan, kuma ya danganci kukan ku, kuna iya sa ka sharuɗan da suka dace da ku, domin Musulunci Annabi ya ce al-muslimuna ala shurutihim. Duk wannan shawara ake bayarwa. In kun ga dama kuna iya tsarawa kanku, ki ce a'a, ni kaza za a yi, in an amince shi kenan. Amma ba sai an zo an gama yarjejeniya ba kuma sai ka ji ana ta kai ƙara. Da yawan lokuta za ka ga cewa sai a sa condition, ba a tunanin nan gaba za a iya shi ba. Nan gaba idan ba za a iya ba, to condition da aka saka sai an sake ɗauko shi an sake zaunawa. Misali zan bayar, mutum ne zai yi aure, sai ce to shi bai iya kama mata haya a Abuja sai a Kaduna, kuma ba zai iya zuwa kullum duk ba kwanan kwana 2 ya je Kaduna ba, kila sai sati sati. To yanzu da sati sati da kin ga yanzu wannan na da biyar, ke kina da biyu kowane sati. Kuma shine adalcin tun da kika amince. In kin je baki iyawa, ke ma ki dawo ko ɗakin mai gadi a yi da ke, tun da ya ce maki bai iyawa, kin ce sai dole an yi, kuma ke kika amince cewa kin yadda za a zauna haka. Amma waɗansu sai an gama, to ni yanzu ana zalunta ta, ana zalun ni, ban gane ba, da an sati sati ni an cuce ni. Ba a cuce ki ba, tunda dama haka aka yi da ke. In ma sati 2 ne ya ji zai yi, kika yadda, binding is binded. In wata wata ne ma, tunda yanzu misali a ce mutuna da mata a Kano, kuna ganin shi adalci ne a ce duk kwana 2 sai ya je Kano ya dawo? An masa adalci? To sa kai in yana da hali, in ya ji zai iya ya karɓa, shi kenan, zai dinga bin jirgi kenan, akwai kuɗin jirgin. Amma dai wata rana kan dole sai an samu matsala. A ce duk kwana 2 sai ka je Kano ka dawo, duk kwana 2 ka je Kano ka dawo, zai ma wahala. So ire-iren waɗannan da ya kamata mu san suna akan conditions ne. Idan muka tsara muka ce ga abun da muka yarda da shi, yarjejeniya ce, in muka yarda to is binding to Islam. Ba ki da ikon daga baya ki ce ke baki yarda ba, a ke an zalunce ki. Kuma shari'ar Musulunci ta yadda kina iya saryar da wani haƙƙi naki. Yanzu misali ya ce, ok, masu aiko da zancen auren nan, sai ya kasance an samu wani, to amma shi sai ya ce maki to gaskiya bai da dama ya kama maki haya. Sai ki ce a ina da hali, ina da gidana, kuma in ka yadda za ka aure zan zauna a gidana. Wannan is binding. Kin ga haƙƙin ki ne mai ya baki gida, amma ya gaya maki bai da hali, kika ce kin yadda zaki bashi naki ku zauna. To kada ki zo daga baki zaki ce a'a ke ba a baki. Wata sai daga baya fa, akwai kes da aka ɗauko aka zo da shi, wai sai daga baya wai sai ya bata kuɗin haya. Sai ya ɗauko takarda aka zo ga takarda rubuce, Allah ya sa ya rubuta Cewa gashi ta sa hannu, ya aminta, amince cewa gidanta da take da shi a nan za su zauna. Bai da hali, in ya samu hali za su koma nashi. Ya ce to har yanzu ban samu halin ba, kuma ga takarda. Na ce ke kika sa hannun? Ta ce eh. Na ce to baki da gaskiya. Wai sai ba ta kuɗin haya. To ai malam, ko da rabi ne a ba. Na ce a rabin wa? Ai na kika canci rabin tunda ke kika sa hannu gashi. Babu zancen cancanta. Da tun farko kun yi condition cewa za ka zauna a gidana amma zan baka haya da sauƙi, ko ba haka ba? Maimakon miliyan 1 za ka biya miliyan rabin miliyan ko 300,000. Kin ga aka rubuta aka aje. Shi yasa shari'a ta yadda da rubutu, ba a yadda kalman baki da baki ba. Kullun za a yi a rubuta. Idza tadayantum bidayn ila ajalin musamman faktubuhu. Duk abun da ya shafi mu'amala a rubuta shi, is an evidence. Yanzu kaga da bai wadda ba wannan takardar, da ba zai sha ba. To haka ma nata ɓangaren, idan ya kasance akwai matsala, misali ta yara, tana da yara kuma gashi al'amura sun rikice, ba ta son ta bar gidan saboda yaranta, shari'a ta yadda ta sayar da wani haƙƙi nata in dai ta tabbata za ta iya kiyaye dokokin Allah. Misali a ce yanzu mijin ne bai damu da ita ba, kila ko saboda baya son ta a yanzu, ko kuma a'a, jikinsa ya yi rauni, yanzu ba zai iya biya mata buƙatarta ba, kuma tana gudun ta fita yaranta ta ba su. A nan in ta ji za ta iya sayar da haƙƙin nata ba tare da wannan mu'amala ba, shari'a ta yadda, amma ki tabbatar ba za ki saba wa Allah ba. Shine condition. In dai har za ki saba wa Allah kina gidan aure, to ƙara a kashe auren, ki tafi ki bar yara a hannun ubansu. Allah zai tambaye shi. Haka ta faru da matar Annabi alaihi salatu wasu. Shi yasa dalilin saukar waccan aya 128 a cikin Suratul Nisa, ya ce in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Sauda ita ce matarsa wadda an yi auren ne kawai, to abin muke kira auren kashe wuta, tunda bayan rasuwar na Khadija, Sayyidina Abubakar, Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi na Aisha kuma aka bashi. Ar-Rasul alaihi salatu wassalam da yayi maganan, sai Abubakar ya ce to ya Rasulullah, Aisha dai karama ce, dan an lokacin shekara 6, amma ka je ka gani in ta je maka babu matsala tsakanina. Ya shiga gidan da dabinonsa, ya je aka kira ta, ya miƙa mata dabino. Da farko ta ƙi karɓa, uwar ta je ta daka mata tsawa, ta ce sai na karɓo dabinon na zo da shi. Aka zo aka ɗaura aure, amma she still young. Sai ɗaya daga cikin matan sahabbai sai ta tausaya wa Annabi alaihi salatu wassalam. Na farko ga yaransa 'yan mata, Zainab tana da rai, Ummu Kulsum na da rai, Rukayya na da rai, Fadima na da rai, dukkan za su iya dafa masa abin, za su iya hidimomi. Amma akwai abun da akwai unusa, watan natsuwa da ba a same ta in babu mata. Akwai natsuwan da ba ka samunta in ba matarka ba ne. Duk yadda ‘yarka za ta kula da kai, koma bayan matarka ne. Akwai wani yanayi ma da ‘yar ba za ka so ka ganta ganka a cikinsa ba. Da haka sai ta ce ya Rasulallah, akwai ‘yar uwa Sauda bintu Zam'a, Allah ya wa mijinta rasuwa, ko za ka aure ta? Tunda na ga auren na na Aisha bai tashi ba. Annabi ya ce a kira ta ya ganta. Aka kira ta ya ganta, ya ba da go ahead. Aka nemi aure aka ɗaura, ta zo ta tare. Yanzu kaga ita ce mata ta biyu, ba ita ce uwar gida ba tun da Aisha na gabanta. Yanzu ita ce mata ta biyu. Aka zo har aka yi hijira zo Madina, aka yi auratayya. To sai ta zo ta yi jiki, ga jiki kuma ga tsufa. In fact, ita ce ma da aka je jifar shaidan, dalilin ta muka samu wannan sauƙi, Allah ya saka mata da alheri. Da aka dawo daga a lokacin Hajjatul Wada, an zo an kwana a Muzdalifa. Ya sani cewa in an ce sai da safe za a yi tafiya da Sauda, to za a yi delay. Sai ce ɗan Abbas, Ka je ka raka Sauda da ita da sauran mata su je su yi jifa da dare, su je su yi ɗawafin su kafin jama'a su yi yawa. That was when they were only 10,000. To yanzu da muke mun kai miliyan 2, 3, 4, waye mafi cancanta je da wuri? In dai har a zamanin Annabi an ba da irin wannan dama na aje a yi jifa da daren bayan 12 ta wuce kuma a yi ɗawafi ga mata da masu rauni, to yanzu in Annabi na dare zai ce aje a yi. Shi yasa malamai suka zauna sai suka ba da fatawa cewa ya halatta a fara rage tafiya tun da dare idan 12 ta raba, a fara rage a yi jifa, a je a yi ɗawafi. Amma sai mutum ya buga kai ƙasa ya ce shi ya karanta, malaminsa ya ce ba a jifa sai rana ta yi kaza kaza. Shi ne fa ya faru a 2015, irin wannan abun ya rutsa da mutane, aka samu cunkoso, mutane suka mutu. So addini na da sauƙi. A shahid shine dalilin da yasa Annabi ya ce a raka ta, saboda tana da jiki, ga jiki kuma ga shekaru. In tana tafiya dole sai ta tsaya ta huta. Aka ce ɗan Abbas ya tafi da ita. Ya tafi da ita, suka je suka lallaba daren nan, ana ta tafiyan gosulo, a tsaya a huta, har aka yi jifa, aka wuce Makka, aka yi ɗawafi, aka yi sa'ayi. Kafin safiya Annabi da sahabbai, sauran sahabbai a zo a yi. To abin da ke so in ce shine an yi hijira an zo Madina, yanzu shekaru sun ƙara ja, jiki ya ƙara nauyi, sai ya kasance kwata-kwata Annabi baya sha'awanta, baya sha'awanta. Kuma ta fahimci haka, sai ta ga cewar kai, ita fa kamar Annabi yana son ya rabu da ita, ita iyakar tunaninta kenan. Ta ce to kada a man sakiyar da ba ruwa. Sai ta yi rigakafi da wuri, sai ta same ta ce, ya Rasulallah, ina neman alfarma. Ya kalle ta ce, alfarma me kike nema, Sauda? Ta ce, alfarma nake nema in mutu a matsayin matarka, abin da yake haƙƙi nawa na yafe, na ba na Aisha. Sai ya murmushi, a'a to an ba first lady. Ya ce to shikenan, accepted. Ya ce ya yadda. Haka ta zauna ba ta da rabon kwana a gidan har Annabi ya bar duniya. Dalilin me? Tana son a ce ta mutu a matsayin matar Annabi, a tashi lahira tana gidan Annabi. Annabi ai a lahira dai ba tsufa ba ƙiba, ba haka ba? Kuma ba ƙiyayya, ballanta ya ƙita. Yanzu ba ta yi wa kanta gamdakatar ba. To shi yasa malamai suka ce in an samu irin wannan matsalolin, mace na iya saryar da wani haƙƙi nata, in ma dai ko kwanciyar nema, in ta san cewa za ta iya kare kanta, tunda ita ta tsufa ma sha'awar ma babu da yawa, ko kuma abinci, ta ce kawo abin da Allah ya hore maka, ba ka iya ce fa ni za ka ci da mu, mai Allah hore ba mu, ni zan cika in yi, ko ma na yafe maka. Ko kamar yadda ce gidan haya baya iya biya, ki ɗaukar wa kanki, ko tufafi, ko duk abin da ke san cewa zai kawo zaman lafiya in an yi shi, duk shari'a ta yarda da wannan. Shine Allah ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan, idan mace ta ji tsoron ƙauracewa mijinta da kaucewarsa da ƙiyayya tsakanin da abin da ya kama da shi, ko yana kau da kai da gare ta, sai Allah ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laifi tsakanin su sulhu tsakanin su, a zauna a daidaita, a yafe, kai yafe naka, ni na yafe kaza, ni na yi kaza, ni na yi kaza, aka yi stamping a rubuta a ajiye. Allah kuma shine shaida. Sai Allah ce wasulhu khairun, sulhu alheri ne, shine mafi alkhairi bisa ga rabuwa. In dai akwai inda za a yi sulhun, to a yi shi yafi alkhairi bisa ga a rabu a bar 'ya'yan nan. Ko kuma in an rabun ba a san ina za a fada ba, ta yi wanda kike rainawan yafi wanda za ki je ki fada. Suna cewa the devil you know is better than the saint you don't know. Shaidanin da ka sani yafi wali da baka san shi ba. In kin fito yanzu baki san ina za ki fada ba, musamman kila yanzu an yi 'ya'ya, ko ma ba ki da 'ya'ya, da sunanki second hand, sunanki tukumbo, ba wanda zai saurayi da zai zo ya ɗauki tukumbo, iyayensa ma ba sa bari. Kin ga yanzu dole sai dai ki samu tukumbo irinki. Idan an yi sa'a kila shi tukumbancin za shi ma ya rabu da wacce ya zama tukumbo, sai ki zo ki zauna ke kaɗai in shi kike wa. Amma in aka yi rashin sa'a, dole sai mai mata za ki aure. Ta yi a can ce uwar gida, kin baro kin zo kin zama Second wife ko third wife ko even fourth wife. So shi ya saka kullum mace ya kamata dinga tunani, ko rai ya ɓaci kada hankali ya kau. Ki yi tunani na farko, wajen tana da daɗi ne? Dawa dawa ne a wajen wanda za mu je mai fighting ɗin tare? Suna nan fa birjik. Akwai ran da ba mu samun wasiƙa? To su ba su shigo ba, ke kina ƙoƙarin fita, ki tafi ki yi me? Labor market is choked up, wurin ya cika. Kuna ganin ana ta neman aikin, gashi nan an kama application, ga sunan sun fi nawa, kullum sai an tura application. A nema mana addu'a, a gaya wa Allah, don Allah ga application namu a tura ko za mu samu mazajen aure. To ke kin samu kuma sai ki saki aikin? Don Allah ki riƙe aikin ki da kyau, riƙe mutuncin ki. In dai har abun nan bai saba shari'a ba da ke tsakaninku, ba kuma za ki cutu ba. Amma in za ki cutu, babu laifi. Abubuwa da dama wanda shari'a ta yadda a raba aure suna nan, kuma shari'a ta tsara su saboda cutarwa. Na farko akwai kanta ita kanta saduwar tana daga ciki. In kin san za ki cutu, ba za ki iya haƙuri ba, ko kuma kina da sha'awar za ta sa ki je ki saba wa Allah, to ƙara a rabu in har ya nemi magani ko kuma ya ƙi ya nemi magani ko abin da ya kama da shi. Daga ciki akwai rashin ciyarwa. Ba ki da halin ki ciyar da kanki, shi baya iyawa, ba a zama da yunwa. Daga ciki akwai rashin watan abin da ya shafi duka, shi ma yana daga ciki. Zagi na iyaye yana daga ciki. A'a, fasikancinsa, rashin sallarsa, shan giyarsa da sauran wasu abubuwa da suka yi kama da waɗannan duka, sai a duba a ganin menene maslaha, a ɗauki matakan da ya dace. In an samu nasara, alhamdulillah. In ba a samu ba kuma, sai a ɗauki mataki na rabuwa. Wannan shine ƙarshen bayani da za mu insha Allah. Wannan aya za mu tashi a kanta, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ta ce tana tambaya, mai azumi zai iya amfani da suppositories, irin painkillers da ake sakawa ta baya? E, zai iya. Ai ba abinci ba ne, ba abun sha ba ne. Don haka idan mutum yana da na ciwo a baya, zai iya saka su su ɗan sauƙaƙa masa, wannan ba laifi ba. Zai iya shafa Rob, zai iya shafa Aboniki, zai iya shafa duk wani magani wanda yake yana rage ciwo, wannan ba laifi ba ne. Shin da Allah, in azumi ya halatta a kan mutum sai ya sha azumin babu dalili, zai rama ne ko zai yi 60? To, Imam Malik a nasa fahimta 60 zai yi, tunda da ganganci ya bari. 60 zai yi tunda ganganci ne ya sa, don haka sai ya yi 60. Akwai malaman da suke ganin in karyawa ka yi guda ɗaya za ka ranka, amma su ma suka ce gangancin na yana daidai da gangancin saduwa. Da haka in dai akwai ganganci a ciki, gaskiya akwai matsala. Amma fatawa mafi inganci shine za ta rama 60 tun da dai har ganganci ta yi, ba wai kuskure ba, ba mantuwa ba, komai ba. Allah ya samu dace, Allah ya karɓa mana ibadun mu, amin. Ƙanwar mama na ce ba ta da lafiya yau shekara 1 kenan, abinci ma ta hanci ake bata. Ina neman addu'a Allah ya sa kafara ne. Muna roƙo Allah ta'ala ya bata lafiya, ya daga kafaɗunta, Allah ya sa kafara ne, Allah ya warkar da ita, Allah ya ba dukkan marasa lafiyar mu lafiya na gida da na waje. Tambaya akan itikafi, za ka iya yi na kwanukan da kake so ko sai kwanuka 10 na ƙarshe? Kana iya yin duk kwanukan da kake so, duk kwanukan da kake iya. Kwana ɗaya za ka iya, biyu za ka yi, uku za ka yi, duka ya halatta ka yi itikafi a kansu. Mama ta ce ke tambaya akan yi ma mamaci umara, za ta iya ma iyayenta biyu da suka rasu umara ɗaya da niyan su biyu, ko sai ta yi kowanne da nashi? To, akwai wanda suke ganin cewa tun da ibada ce ta individual ibada, ba za a iya haɗa niyya ta mutum biyu akan ɗaya ba, domin individual ibada ce. Me yasa? Suka ce ai Annabi alaihi salatu wasalam da ya ji wancan mutum yana labbaika an Shubramata, Ya Allah, ka karɓa wannan umara da zan yi akan hajji zan yi akan Shubramata. Sai Annabi ce, waye kuma Shubramata? Ya ce akulli, wani ɗan uwana ne. Sai Annabi ya ce, ahajjta, kai ka taɓa yin hajji? Ƙala la, ya ce ban taɓa. Ya ce hajji an nafsika thumma hajji an Shubramata. To ka yi wa kanka aikin hajjin yanzu, daga baya ka zo ka yi Shubramata nasa. Which means da a ce ana haɗa niyyar mutum biyu, da sai ce to ka haɗa da kai da shi. Wannan shine hujjarsu. It's an individual ibada, ba wanda zai ba a ce a haɗa mutum biyu, amma kina iya yin umara in kina suke ce a ba su lada su biyu. Yanzu kin yi umara a madadinki, amma kina roƙa Allah ya ba su ladan su raba. Wannan ya halatta. Sannan sai ta ce, wannan ta ce Allah ya amsa mana gaba ɗaya, amin. Yara na sun fara makaranta, ina baran addu'a Allah ya tsare mana imaninsu a duk inda suke tare da 'yan uwan musulmi. Ubangiji ta'ala ya tsare mana su a duk inda suka samu kansu, Allah kuma ya kiyaye mana su daga dukkan sharri. Mai gidana ya yi retire almost 2 years kenan, sai aka ba shi aiki at National Assembly as aide, amma babu office inda zai riƙa zama don an cika. Sai aka ce mashi ba sai ya riƙa zuwa ba, wai in aiki ya taso za a kira shi, shi ke shi. Hakan ya yi halatta? Eh to, wanda ya ba shi aikin, tunda condition da aka sa kenan, babu laifi. Na farko dai kin ce ba wurin da zai zauna, wuri ya cika. Na biyu kuma wanda ya ba shi aikin sai ya ce masa ya jira sai in an neme shi. Kin ga wannan akwai condition. Amma aikin da ka sa hannu aka ce za ka zo lokaci kaza, kwanaki kaza, wannan dole ka je. To shi ma yanzu sa hannun da aka yi, yarjejeniya aka yi da shi cewa aikin sai an neme shi, domin ko ya je wajen ba zai samu wurin zama ba. To babu laifi ya zamansa, albashin an bashi ya ci halaltun ce aka sai an neme shi. Amma ya sani an neme shi dole ya je, kare ka uzuri. A wata wannan ta ce da Allah a yi wa 'yar uwata da ta rasu jiya a Zonto bayan magariba, za a yi janaza yau da azahar a Central Mosque. Allah ta'ala ya gafarta mata, ya mata rahama, Allah ya kai haske da ni'ima a kabarinta, Allah ya karɓi bakuncinta, ya ba mu guzurin tarar da ita, Allah kuma ya ba ku ladar haƙurin wannan babban rashi da aka yi. Muna neman addu'a wa ɗiyarmu, ƙannena, Allah ya bata, ƙanwata, Allah ya bata lafiya da duk sauran marasa lafiya. Muna roƙo Allah ya ba su lafiya cikakkiya, mu ma ya ƙara mana lafiya. Ta ce, I had a stepson whom I raised properly, but ever since he got married, he has forgotten his biological mom. He does not communicate with her except his new in-laws. I believe it is abnormal. Please include him in your prayers. To Allah ya kwato maku shi. Kila ya haɗu da 'yan mallakau kenan. Allah ta'ala ya kwato maku shi. Allah ta'ala ya cece shi daga sharrinsu. In ma sihiri aka, Allah ya karya shi, Allah ya dawo da shi. Wannan shine abin da ya samu wannan matar nake gaya muku. Ni dai na yanke tsammanin cewa lalle sihiri aka masa, don ba wanda zai zo a ce yana gaba da mahaifiyar shekara 7 saboda matarsa, yana da wahala. Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrinsu. Ta ce barka da warhaka, ya ibada. Muna baran a to wannan rubutun da ya kam sai a hankali, baya ji ya shiga shige ya ɗauki. To muna baran addu'a ga wani, ga yaro baya ji sai yana shige-shige, yana ɗauke-ɗauke, kuma duk inda aka kai shi wajen sana'a baya zama, sai dai shaye-shaye. Muna baran addu'a a cikin watan nan mai rahama. To muna roƙon Allah ya shirya da shi, Allah ya shirya da dukkan 'ya'yan musulmi, ya raba su da wannan ɗabi'a na shaye-shaye da kuma ɗauke-ɗauke. Allah ta'ala ya tsare shi, Allah ya dawo muku da shi akan hanya. Allah ya tsare mu dukkan 'ya'yan musulmi baki ɗaya. Da Allah, idan mace ta yi wankan tsarki lokacin magriba, kuma sai ya kasance za ta rama sallar la'asar ko zuhur, za ta yi karatun sallah a bayyane ne ko a asirce ne? Idan dai hailar Ta ɗauke ne bayan magariba, bayan faɗuwar rana, babu zancen maimaitawa, babu zancen ranka azhar da al'asar, domin da rana ta faɗi lokacinsu ya wuce. Amma idan hailan ta ɗauke kafin faɗuwar rana, to lalurin la'asar da azhar yana nan, haka sai an ranka su. Kuma in za a ranka su, za a ranka su ne yadda ake yin su a sirce, ba a bayyane ba. Yadda suka kama da rana haka za a ranka su. Kuma idan za ta rama sallar magariba, isha'i ko subahin a lokacin zuhur da asar, za ta yi karatun su sallah ne a sirce, shi wannan ita ma za ta yi a bayyane ne, tunda a bayyane ake yi. Allah ya biya ku da aljannar firdaus, amin. Ina neman addu'a Allah ya sa na samu promotion a office ɗinmu. Mun yi jarabawa kuma result ya fito. Allah ya sa sunana na cikin waɗanda za a yi wa promotion. Allah ya sanya, Ubangiji Allah ya promoting naki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'o'inmu, ya sa a dace da wannan promotion. Wannan su ne tambayoyi na ƙarshe. Abinda makaranta daidai, Allah ka ba mu larashi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ta'ala ka gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa ilaik. Subuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.